أنفسنا وسيئات من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka ya azurta mu da ainihin wato ikhlasi da kuma dacewa da sunnar ma'aiki alaihi salatu wassalam cikin rayuwarmu. Yan wa musulmi, kamar inda muka rubuta a sanarwa shine za mu yi karatu a wannan matashiya. Za mu yi karatu a wannan matashiya da muka rubuta shine ainihin wato yaƙi da maɓarnata. Yaƙi da maɓarnata tsakanin mahukunta da malamai a tsawon tarihi. Wannan matashiya, yan uwa, tana da muhimmancin gaske domin za ta yi mana bayani ne game da bambancin haƙoƙin mahukunta da haƙoƙin malamai wajen yaƙi da maɓarnata, wajen yaƙi da irin su Masussuka, wajen yaƙi da irin su Abdul Jabbar, wajen yaƙi da duk wani fanɗararre karkatacce ga barin tafarki madaidaici. Menene aikin shugabanni? Me kuma aikin ɗaliban ilimi da masu da'awa malamai? Me bambancin wajiban guda biyu? Meye na wannan kuma meye na wannan? Sannan menene abin da annabawa shi suka yi, shi Allah ya ba su cikin waɗannan guda biyun? Da wanne suka yi a yaƙi maɓarnatan da suka yaƙa? Da wanne suka yi nasara kan duk wani maɓarnaci da suka yaƙa, suka yi faɗa da shi cikin mashirkai? A lokaci guda kuma a wannan darasi muna so mu ambato ainihin wato lalacewar abubuwa da taɓarɓarewa da za ta faru lokacin da mahukunta suka nemi harar hannu bayan ba su cancanci hakan ba. Amma za mu faɗi irin muni da kuma aran hannun da malamai za su yi. Za mu bayanin yadda munin aran hannun malamai yake zama mummuna idan masu da'awa malamai suka ce za su bar wajibinsu su tafi su je su yi aran hannu. Za mu faɗi irin munin yadda lalacewar da al'amura za su yi da sauran matashiyoyi ko kuma in ce wato abubuwa da su fito mana a cikin karar darasin. Abu na farko, yan uwa, lallai hakika Allah subhanahu wata'ala ya wajabta bayanin gaskiya da taimakon gaskiya ga dukkan wani jinsi na mutane, mahukuntansu da malamansu. Amma kuma Allah ya togace hakan da faɗinsa: la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah subhanahu ta'ala duk abin da kaga ya ɗora wani bawa, yana ɗora masa abin da shi zai iya yi ne, yana ɗora masa abin da yake cin ikonsa ne da yalwarsa. Saboda haka Allah subhanahu ta'ala ya san abin da ya ɗora wa, ya danka wa mai kuɗi na tattalin arziki, ya san abin da ya ba wa talaka. Lokacin kuma da ake yin magana ta ainihin wato gudunmawa manya ga addini, to Allah ya san da suwa iki. Saboda haka babu cakuɗewar kashi, babu kuma haɗewar kashi. Saboda haka ba za ka samu talaka da bai da hali ba dan an zo yin jihadi bai da ko kwandalar da zai bayar ya sai igwa igwa da bindigu ya bayar. Dan bai da wannan, talaka ba zai daga hankalinsa ba, domin ya san cewa la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. To yan uwa musulmi, shugabanni wajen yaƙi da maɓarnata suna da nasu salo da sultan da Allah ya ba su, da iko da Allah ta'ala ya danka a hannun shugabanni. Shine wannan sultan, wannan iko da suke da shi na tirsasawa da kuma ainihin wato ɗaukar matakai. Allah ya ɗora shugabanni haƙƙi a game da yaƙi da maɓarnata. Suna da haƙƙi mai girma a kansu shugabanni, shine na su tirsasa, na su zartar da hukunce-hukunce da suka dace akan waɗannan maɓarnata. Duk wani maɓarnaci a zartar masa da hukunci, wannan yana hannun shugabanni, haƙƙin shugabanni ne zartar masa da hukunci, yi masa uquba da sa shi a gidan yari ko korarsa daga gari ko ma kashe shi. Wannan duka haƙƙi ne na shugabanni. Allah kuma su zai tambaya, ni ba zai tambaye ni ba.
Game da wanda iriddawa ne, an kashe shi ko ba a kashe shi ba. Allah ba zai tambayi Zaidu ba cikin masu da'awa, ba zai tambayi Amr ba. Amma abinda Allah ta'ala zai tambaye ka kai a matsayinka na Zaidu da Amr, da sunan ku ɗaliban ilimi ne masu da'awa, shine bayani, sultanul bayan. Wannan sultanul bayan ɗin, yan uwa musulmi, shi ya fi ƙarfi wajen yaƙi da maɓarnata, shine silah mafi ƙarfi sama da silah na shugabanni. Wato idan ya zama ga shugabanni da za su yi umarni ko su daƙile ko su gurfanar da maɓarnaci ko su tilasta maɓarnaci su sa shi a prison, su masa uquba, su masa hukunci don ya bar wannan abin da yake yi, wannan ba shi ne abin da ya fi ƙarfi ba, ba shi ne abin da ya fi tasiri ba wajen yaƙi da maɓarnata da ɓarnarsu. Abin da ya fi ƙarfi shine wannan abin da shi ya ba wa annabawa, shine sultanul bayan, wato takobin bayani, iko da ƙudura ta bayanin ɓatan ɓatacce, ta bayani ka gamsar da al'umma su yi imani da ɓatacce ɓatacce ne, ɓata ɓata ne, shirya shirya ce. Wannan iko na bayani da ilimi da wahayi, wannan takobi na ilimin Alƙur'ani da sunna bisa fahimtar salaf, wannan shine aqwa silahun yuqatalu wa yuharabu bihi ahlal batil. Babu takobi a duniya da Allah ta'ala ya aje ta wacce take magani, take durƙusar da mabarnata sama da takobi ta ilimi da bayani. Kasancewar tafi ƙarfi, yan uwa musulmi, kasancewar ita ce aqwa silah, shi yasa zaka ga galibi duka annabawa da ita suka yi nasara akan magautansu. Da ita Musa ya yi nasara akan Fir'auna alaihi la'anahullah. Musa alaihi salam da wannan takobi ta bayani, da wannan takobi ta ainihin wahayi, da ita ne Musa ya yi nasara alaihi salam, ya yi nasara akan Fir'auna. Saboda haka Fir'auna ba a yi nasara a kansa da shugabanci da kujerar mulki ba, domin shi ne ma mai mulkin, domin shi ne ma mai sulɗa ɗin, shi ne wanda yake da wato ainihin wato shi yake da mulkin a hannunsa. Musa alaihi salam ya yi nasara a kan shi ba ta hanyar tafiya ya nemo ma irin abin da Fir'auna yake da shi ba na mulki, amma ya yi nasara a kansa ya kuma murƙushe shi. Yan musulmi, abin da nake cewa, annabawa alaihi salam za ka ga gaba ɗaya Allah yana turo su ne hannu rabbana game da abin da ya shafi mulki. Ba su zuwa da mulki, ba su zuwa da mulki, ba su zuwa da kotu, ba su zuwa da prison, ba su da ita. Allah ta'ala ya azo su ne da sultan na bayan, da saif na bayan, da ita suke yin jihadin kuma da ita suke yin nasara. Yan musulmi, shi yasa muka ce muku lallai haka ne. Idan aka ce ga shugaba yana tare da gaskiya da masu gaskiya, yana da gudunmawar da zai iya bayarwa wajen daƙile wani bata ko wajen daƙile wata barna ko wani mabarnaci, ya daƙile shi, ya dankwafar da shi. Shugaba in ya zama yana tare da gaskiya, idan shugaba ya zamto yana ta ya san gaskiya kuma yana so ya faɗa da ƙarya, to yana da wannan damar, kuma Allah zai tambaye shi game da wannan damar, me yayi da ita, kuma abin da zai shine wannan dakufewar. To yawan musulmi, idan ya zama annabawa duk ba su da wannan mulkin, ba su zo da shi ba kuma ba su same shi ba, a haka suka yi da'awa suka koma ga Allah, kuma Allah duk ya karɓi annabawa a matsayin nagartattu, bal suka yi nasara wajen bayanin gaskiya, suka yi nasara wajen isar da saƙon gaskiya da imani da kiran al'umma zuwa ga imani. Wannan shine abin da ya kamata mu fahimta, cewa duk lokacin da wani mabarnaci ya bayyana, Abdul Jabbar ne ko masussuka, to ba mu da takobi da ya wuce takobi na ilimi na bayani. Shi yasa malaman musulunci suka tasa ƙeyar duk wani mabarnaci kuma suka kai shi ƙasa, tare da cewa ma shi wannan mabarnacin shi yana da hukunci, yana da hukuma. Saboda haka yan musulmi, haƙoƙin nan guda biyu ko sultan ɗin nan guda biyu dole sai mun bambance su. Sultanul ilm daban, Kuma ita ce wacce Allah ta ita ce asil wajen rusa ƙarya, ita ce asil wajen rusa duk wani maɓarnaci. Babu wani abu da ifi ƙarfi wajen rusa maɓarnaci sama da wannan. Shi yasa ka bi tarihin annabawa ga baki ɗaya, za ka samu duk wani annabi idan ya zo, sai ka ji ƙalal mala'u min qaumi, sai ka ji cewa me manyan gari ba su tare da shi, bai da mulki. Manyan gari ba su tare da wannan annabi ɗin, suna cutar da wannan annabi. Ma'ana annabin nan ya yi da'awa ne ma shi ba wai ta farar hula da farar hula ba, a'a, mala'u min qaumihi alladhina kafaru su yake kira zuwa ga addininsa, kuma su yi fada da shi tare da sultan ɗinsu. Amma Allah ta'ala ya ɗora shi wannan annabin akan su ta yadda ya ƙwace mulkin su. A'a, ba ya ƙwace mulkin su ba, ta yadda gaskiyar za ta yaɗu a garin, ta yadda gaskiyar za ta bazu a gurin mutane a imani da shi. Wannan bayani na harshe, wannan bayani na harshe, wannan bayani na ilimi, babu sama da shi a cikin dukkan nau'ikan takubba guda biyu ɗin nan da ake yaƙe ƙarya da maƙaryata da shi. Shi yasa idan duk wani maɓarnaci ya bayyana, babu abin da yake wannan maɓarnacin tasiri irin bayani da karantarwa da ilmantarwa. Yan musulmi, lokacin da muka cakuɗa haƙoƙin nan guda biyu, ya zama da a ci da ya zama ɗaliban ilimi sun koma suna ganin ba zai yiwu ba bayani da karantarwa da raddi da ilmantarwa ba za ta yi magani ba, suka koma suna ƙudurta cewa ba zai wadatar ba, ko kuma yanzu wannan hujja da wannan ilimi da wannan hujja ta bayani nan ba za ta yi aiki ba, suka nemi su adana su. To abu biyu zai faru. Abu na farko da zai faru, yan uwa musulmi, idan hakan ta faru shine lokacin da shine wato za a samu matsaloli mabambanta. Lokacin da malamai suka ce su ne su gaskiya wannan harkar ta Ƙur'ani da hadisi ba za ta yi maganin wane ba, wanan nan me yake yi? Barna yake yadawa. Wanan nan me yake yi? Shuba yake yadawa. Yanzu ita shubhar ce ba za a iya raddinta ba sai da prison. Wannan shubhar da ya faɗa ta shiga cikin al'umma, wannan jahilcin da ya yaɗa ya shiga cikin al'umma, yaya za a je a bi shi da anti jahilci har cikin kwakwalan mutane? Ya za a dawo da al'ummar da ya batar, ba ma iya shi ba? Ya za a yi a yaƙi wannan ɓarnar? Lokacin da malamai ko ɗaliban ilimi suka ce mu aje ilimi ba zai yi ba, mu aje bayani ba zai yi ba, mu aje hujja ba za ta yi ba, to lokacin nan ne aka samu babbar karisa, babbar musibar da ta faɗin duniya ba za a taɓa samun irinta ba. Domin a wannan lokacin da malaman da shi wancan maɓarnacin, na rantse muku da girman Allah, sun zama ɗaya. Domin an yi ta'atil wajibul amr bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Domin da wannan sun riga sun gurguntar da yada ilimi, sun gurguntar da al'amur bil ma'ruf da nahyi anil munkar da wannan barin nasu. Shi yasa dole ne masu da'awa su ji tsoron Allah, su sani Allah zai tambaye su damar da ya ba su, kuma ya ba su dama mafi tsadar dama, mafi amfanin dama wajen yaƙi da barna shine bayani da ilmantarwa da karantarwa, da bayanin illar wannan bata, da tona masa asiri, da kwance masa zani a kasuwa, da kuma yaƙi da raddi ga duk wata shubaha da ya faɗi shubaha a bita da gudu da takobi, sai an ga cewa an je an gicciye wannan shubahar da ya yada a cikin al'umma kai, sai an gamsu, sai an baza koma, an baza capacity wajen ganin cewa an yaƙi wannan ƙaryar da iyaka yaɗa. Amma idan zai zo yaɗa barna, sai masu da'awa su yashe su tafi gurin alƙali, wai sun tafi gurin alƙali, wai alƙali mun kawo maka ƙarar wane ya yaɗa shubaha, alƙali mun kawo maka ƙarar wane ya yaɗa shubaha, maɓarnaci ne. Ko kuma suka tafi suka kai shi ƙara gurin shugabanni, suka je gurin Tinubu, da Allah ka duba ka gaba, sai ka tafi gurin Tinubu wai ka je ka kai ƙarar masussuka, ko kuma ka tafi gurin ainihin wato wa zan ce maka ne, ka tafi gurin Abba Gida Raɗa, ka je ka kai masa ƙarar masussuka. Za ka je ka ga waɗanda za ka ga fuskokinsu a matsayin sun zo kawo ƙarar, za ka samu raddi na ilimi da bin shi har masussuka a guji ana maganinta ba aikinsu ba ne ba, suna ganin ma ba zai yi ba. Yanzu al'umma, ina so in gaya mana babbar musifa da bala'i da muke ciki shine wai masu da'awa suna ganin wai harkar karantarwa da yaƙi da shubuhohin su masussuka, wai wannan ba za ta yi aiki ba, wai wannan an gama wannan, wai duk abin da za a faɗa na ilimi an gama, dole ne a tafi gurin shugabanni wai su hana shi magana.
Dole ne wai a tafi gurin shugabanni, wai kawai shugabanni ku hana masussuka magana. Ban gane su hana masussuka magana ba. Ina ilimi, ina karatu? Ashe duk wanda ya faɗi ƙarya ko jahilci, ashe ba shi kwancewa zani kansa zani a kasuwa ba. Idan da kun tashi da wajibinku, idan da Zaidu da Amr duka sun tsayi da wajibinsu da Allah ya ɗora musu, don Allah masussuka zai daina magana ko ba zai daina ba? Na rantse muku da girman Allah, duk shubhar da zai yada, na rantse muku da girman Allah, duk ƙaryar da zai yada, wallahi tallahi akwai hujja da raddinta a cikin Ƙur'ani da hadisi. Akwai raddi da hujjarsa gurin malamai da ɗaliban ilimi. Akwai da hujja da dalili da ike kowance wannan shubha kowace iri ce a cikin Ƙur'ani da Sunna. Dan me ba za ku ba da amsa ba? Dan me ba za ku tsayi da wannan ban za a shekara 1000 ya zama dai ba ku bar shubharsa a kwakwalwarsa da kwakwalwar al'umma mabiyansa ba? Yanzu idan kuka je kuka sa a hana shi magana, wannan aikin na tafiya gurin shugabanni, wannan aikin na tafiya gurin shugabanni, a tattara a bar aiki yadda annabawa suka bar shi, suka yi shi, suka bar mana gadonsa. Annabawa da suka yi aiki nan suka tafi suka bar mana gadonsa. Lokacin da muka ce za mu kwashe kayanmu daga masallaci mu tafi vila don kai ƙararsa, lokacin da muka ce za mu kwashe kayanmu daga libraries ɗinmu don ba shi hujja da mai raddi, aka ce mu tafi kotu gurin alƙalai. Menene abin da kuke tsammani a Najeriyance zai faru idan da hankali? Amma kafin a Najeriyance, mu fara komawa a tsawon tarihi. An yi yaƙi da wannan salon na a tafi gurin mahukunta, a je a zugo mahukunta kan wani mai da'awa, sawa'un mai da'awar gaskiya ko mai da'awar ƙarya. Wannan tafarki na tafiya gurin shugabanni, a je a kai koke gurin shugabanni cewa ku zo ku yi mana maganin wane, wannan aikin suwaye? Wannan sana'ar suwaye? An taɓa samun Ahlus Sunna salafiyin ya zama wannan shine takobinsu, su bar takobin ilimi da karantarwa, a zo a samu cewa wai takobin yaƙi da shubha da bayani wanda shi Annabi Nuhu alaihi salam ya bayi da mahukunta, amma an je an kira masa manyan gari, an tara masa. Masu gaskiya a tsawon tarihi su ne waɗanda ake kaiwa ƙara gurin mahukunta su hana su magana, su ne waɗanda ake kaiwa ƙara gurin alƙalai su ɗaure su, su ne waɗanda ake kaiwa ƙara gurin manyan gari su hana su sakat. Wallahi al'azimu, ba a taɓa lokacin da wani imami cikin a'imma na sunna suka wanzu cewa wai sun gamsu cewa wai takobin ilimi wai ba za ta yi ba, sai dai mu koma mu je mu kai su ƙara gurin shugabanni. Wallahi mu abin da tarihi ya gaya mana, Ibn al-Qayyim ya waƙe mana, Ibn al-Qayyim abin da ya tabbatar mana tsohon tarihi shine wannan takobi ce ta yan bid'a, takobi ce ta yan bid'a, ta batattun ne, batattu ne, ba su da abin faɗa kan abin da mu masu gaskiya muke faɗa. To idan suka samu gindin zama a gurin shugabanni, sai su kai mu ƙara a hana mu sakat, su kai mu ƙara a ɗaure mu, su kai mu gurin alƙalai su kore. Wannan aikin yan bid'a ne. Me yasa su ma yan bid'an suke yin haka? Rashin abin faɗa ne. Ba za su iya warware gaskiyar da Ahlus Sunna suke ɗauke da ita ba. Ahlus Sunna suna ɗauke da gaskiyar da ɗan 'yan bid'a ba su isa su yi raddinta ba. Suna ɗauke da gaskiyar da 'yan bid'a ba su isa su bayyana mata wani abu ta bayani da harshe ba. Wato 'yan bid'a ba su da harshe, ba su da ilimi, ba su da karatun da za su yi bayanin batan Ahlus Sunna. 'Yan bid'a ba su da ilimi, ba su da karatu, ba su da harshe, kai al'umma ba su da kunnuwan da za su saurari su wai su yi bayanin ƙaryata Ahlus Sunna da bayani da hujja. Shi yasa a Ƙur'ani kullum Allah yake cewa in sun isa su 'yan bid'a, in sun isa su mabarnata, hatu burhanakum in kuntum sadiqina, ku zo da hujjojinku. Qul hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana. Inda akwai wani abu na ilimi tare da ku kan abin da kuke kai, sai Allah ya ce da annabawa ku gaya musu fatukhrijuhu lana, ku fito mana da shi ilimin.
Duk abin kai asaratin min ilmin, a wani gurin Allah ya ce burbushi na ilimi, burbushi na bayani, burbushi na karatu in akwai a gurin duk wani mabarnaci, Allah tuni ya kira shi ice in ya isa ya fito da shi a baji. Shi yasa sai ya zama duk wani makaryaci bai da abin faɗa, bai da abin faɗa, bai da abin da zai bayani don ya warware abin da Ahlus sunna suke kai, bai da abin da zai karantar don ya warware abin da Ahlus sunna suke faɗa. Idan Ahlus sunna suka ce Allah yana sama, dan bid'a bai da abin da zai kare kanshi kan cewa Allah yana ko ina, babu. Cewa Allah yana nan ɗakin wannan labirarin, babu. Cewa Allah yana can labirarin, babu abin da zai kafa hujja da shi. To idan muka zo muka ja masa ayoyi a cikin Alkur'ani, ba za su kirgu ba. Muka ja masa hadisai da ba za su kirgu ba. Muka ja masa bayani dalili na hankali, muka ce kai ka auna, in za ka yi addu'a haka kake yi ko haka kake yi? Muka ce masa ka auna, da Annabi zai je mai iradi, sama ije ko ƙasa itafi, ko a ɗakin sa ya zauna, tunda Allah yana koina? Idan muka ƙure yan bid'a, idan muka ƙure mushrikai da wannan, to ba abin da ya rage sai a tafi gurin mai martaba. A je a ce da mai martaba, wa'annan mutanen ba maɓarnata ne, maɓarnata ne. Yuri menene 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 a tazar Musa wa qaumahu li yufsidu fil ardi wa yadharaka wa alihataka. Sai ka ji mahaukacin ya ce sanuqattilu abna'ahum wa nastahyi nisa'ahum wa inna fawqahum zahirin. Ina fata mun fahimta. Sai kaga sun tafi gindin mahukunta sun ce musu yanzu zuba wa yanzu waɗannan za a zuba musu ido kenan. Irin fa yadda wai yanzu wani da sunan sunna wai sun tafi wai za su je su gaya wa mahukunta, wai yanzu haka za a zuba masussuka ido, wai yanzu a hana masussuka, wai masussuka a hana shi ya daina ma buɗe hadisi tunda bai imani da shi ba, wai a hana shi buɗe hadisai ya yaɗa shi bahasa, a hana shi ta ƙarfi, a dankwafar da shi ta ƙarfi, wai harkar ilimi, wai ilimi ba zai ba, wai duk abin da za a faɗa na ilimi wai ya ƙare, wai dole sai mahukunta sun shiga, wai an tafi gurin Ribaɗo, wai gurin Ribaɗo, wai an tafi gurin Ribaɗo, wai an tafi gurin Ribaɗo, wai ya hana masu suka buɗe Bukhari da Muslim tun da bai imani da hasu ba. Ka ji daƙiƙa. To yanzu mu musulmi, ku tsaya ku fahimce ni, kada ku ce zan fusata, ba zan fusata ba, dan so nake a gane. Yanzu idan masu suka kuka ce a hana shi magana, farko wannan aikin na tafiya gurin shugabanni a hana wana magana, aikin Ahlus sunna ne ko aikin yan bid'a ne? Ɗaya, yan bid'a ne suke yin haka sakamakon ba su da abun faɗa don raddin bid'ar, don raddin abin da ake faɗa a kansu. Yan bid'a ne suke yin haka saboda ba hujja, ba karatu, babu ilimi. Kai jama'a, ku ce amin, Allah ya gafarta wa Malam Ja'far ya masa rahama. Abin da zai ɗaure muku kai, abin da zai ba ku mamaki, mu abin da muka san ma wai waɗannan mutanen su Abdulwahab Abdallah Kano suna kai a da shine wai suna shirye ne da in an isa a zo a tattauna. Mu abin da muka san da ana faɗa fa kenan. Ashe sai ya bayyana tun a da ɗin ma ba su suke faɗa ba, me faɗar shine Malam Ja'far rahimahullahu ta'ala. Ashe shi ne ke da takobin ilimi, shi ya yadda da tafarkin annabawan hatu burhanakum. Shi yasa zaka je na cewa ba a bin su bashin hujja. Amma ku idan ba a bin ku bashin hujja, ina ku ina tafiya kai kara a wayancan ranakun da ake gwagwarmaya, a waɗancan ranakun da Malam Ja'far ike raye? Mu abin da muka sani ma shine su ake kaiwa ƙara gurin sarki, shi ake kaiwa ƙara guraren mahukunta, shi kuma ya zo ya ce a zo a baje dalili da dalili. Shi Malam Ja'far har ya mutu, abin da muka san yana yi ga duk wani mabarnaci, ga duk wani ɗan iska da ibayyana, ba a yi ɗan iska ba da ibayyana da igagare shi ba sai ya ce a zo a baje hujja da hujja, dalili da dalili. Abin da yake gaya na kusa da sarakuna kenan. Ina su ɗan cakare Nasir Muhammad Nasir, limamin waje, limamin fage, tare da gindin zamansa a fadar Kano, tare da ɗaurin gindinsa a fadar Kano, amma bai iya nasara akan Ja'far ba rahimahullah, saboda Ja'far ya kafe akan qul hatu burhanakum, kuma wallahi ba zai iya kawo burhanu ba shi wancan. Saboda haka me ya rage musu shine mu Ahlus sunna kullum mu ake kaiwa ƙara.
Me yasa ake kai mu ƙara? Saboda babu fa abin da za a iya warware maganar mu da shi. Lokacin duk da kaga ahalus sunna ya saki layi, ya yi aran hannu, wai ya tafi gurin mahukunta shi ma, wai a hana wane magana, wai a durƙushe wane, wai a hana wane, a makura wane. To yan uwa, akwai bala'o'i da za su faru lokacin da aka yi haka kamar haka. Zan zayyano mana bala'o'in. Wannan wasu bala'o'i ne za su faru. Bala'i na farko da zai faru, lokacin da wai da sunan sunna wani a Kano, Abdulwahab, wai zai tafi gurin Ribadu, wai Ribadu ka hana su, wai a hana shi, ba ruwan shi da Bukhari da Muslim. Kai yanzu meye a Bukhari da ba za mu iya karewa ba? Kamar yadda mu, in kai rago ne, mu ragwaye ne. In kai rago ne ka ɗaura zani, mu mun ɗaura zani ne. In kai rago ne ka ɗaura ɗan kwali, mu mun ɗaura ɗan kwali ne. Ka bar mu da masu suka mu bauta wa Allah da mai raddi. A bar mu da masu suka mu ƙarar da ruwan kansa mai raddi. Ahli sunna su masa raddi, su masa raddi, su bayanin shi ba hassa ta fita daga kansa, kar ta fita shi ya jiyo. Amma duk inda ya saki shi ba hassa ya garata, wallahi al'azimu kan ta isa inda ya gara, Ahlus sunna laha bil mirsad. Ahlus sunna kan ci har ta isa, su sun isa gurin, suna jiran ta iso su yi raddinta. Me Ahlus sunna ba za su iya ba? Menene batun da Ahlus sunna salafiyin ba za su iya ba game da raddi ga masussuka? Me masussuka izo da shi da za a ce wannan raddi? Yanzu dan Allah yan uwa, idan har ya zama za a tafi a fara cewa a hana masussuka buɗe Sahihul Bukhari da Muslim, wai saboda tunda bai yarda da su bai bari, to mu kuma ya za a yi da mu da Bible da muke budawa? Kai, kafin Bible, ku ya guri, ya za a yi da mu da Jawahirul Ma'asi wa Bulugu? Ya za a yi da wannan littafin Jawahirul Ma'ani da muke buɗa? Mu Ahlus sunna muna buɗa, mu salafiyyin muna buɗa. Kun ga daga nan za ku gane yan saruriyan nan, wayannan yan saruriya na Kano, wayannan yan saruriya na jihar Kano, su Abdul Wahab Kano, wayannan yan saruriya ba su shirya aikin annabawa ba gaba ɗaya. Wallahi alladhi la ilaha ghairu, in sun shirya aikin annabawa, na rantse muku da girman Allah, babu yadda za a yi su tafi gurin mahukunta wai su hana wani buɗe cikin Sahihu Muslim ya kawo shi ba. Shekara dubu nawa aka ana yi Bukhari wannan abin dan uban mai buɗawar ya buɗa? Shekara nawa aka ana buɗe Bukhari ana ƙaryatawa? Ƙaryata ma hadisin gaba ɗaya aqlaniyi na tun yaushe suke yi? Tun yaushe ake yaƙi da annaqal? Tun yaushe ake yaƙi da gaskiya a wannan babu? Ƴan uwa musulmi, abin da nake so in ce mana shi ne, yanzu idan muka hana, muka je aka ce misali ka kaddara Najeriya za ta yi aiwa masussuka doka shi kadai, in man da ma ci ƙwaya, zan zo nan a Najeriya, zan zo kan nan kafin nan. Amma yanzu ka kaddara kun je kun ce masussuka ya daina buɗa muku littafin Sahih Bukhari. Me yan dariƙa suke cewa? Mu daina buɗa musu Jawahirul Ma'ani, ba ma ganewa, tunda ba mu imani da shi ba, ba za mu gane ba, mu daina buɗa. Yanzu ya za kenan? Kun ga alamar yan saruriya so su ba su damu ba, ba su kalli wannan effect site din ba, ba su kalli wannan ɓangaren na matsala ba, saboda dama ba ta gaban su. Idan yana gaban yan saruriya nan buɗe littattafan Shi'a, mu karanto aƙidun Zakzaki daga littattafan Shi'a, mu ɗau littafin Shi'a mu buɗa mu karanto ƙarya da ɓatan 'yan Shi'a mu rusa, kuma sai a zo a mana doka mu daina buɗe littafin Shi'a. Mu yanzu za mu yarda da wannan? To imana addini za mu yi mu? Yanzu a gaya mana, idan kuka je kuka ce a hana masussuka buɗe Bukhari da Muslim, aka hana shi, mu ma aka hana mu buɗe littattafan Shi'a mu karanto ɓatan Shi'a mai bayani, mu yanzu wannan addini kuka bar mu da shi idan ba za mu bayanin ƙaryar Shi'a ba daga littattafan Shi'a, ba za mu bayanin ƙaryar Tijjaniya ba daga littattafan Tijjaniya, ba za mu bayanin ƙaryar duk wani maƙaryaci daga littattafansa ba? Kai, idan ba za mu buɗe Bible mu ce Kiristanci ƙarya ne ba, wannan Kiristocin da muke ƙarya suke, idan ba za mu buɗe Bible ba, aka yi mana doka aka ce ku daina buɗe Bible, kai, Allah wadaran naka ilalace mala. Dan Allah jama'a ku ce amin. Allah wadaran naka ilalace. Wai duk ba ku kalli illar da take cikin kai masu suka ƙara ba, kai masu suka ƙara kuma wai kawai wai ya daina buɗe Bukhari, ba ruwansa da hadisi, wai a hana shi a Najeriya, a hana wani mutum buɗe wani littafi a Najeriya.
Giyar wake kuke sha 'yan Saruriya? Abdulwahab Abdallah, wani irin ruguji kake ji a cikin kanka? Wani irin firgici da in ba za ka iya ba ka kyala maza su yi mana, ka yi shiru da bakinka. Amma yanzu za ka je ka rushe mana addinin mu ne mu duka. Mu yanzu ba masu suka ka cuta ba, me cutar da kai wa masu suka? In ka je ka kai aka yi doka aka ce kowa ya daina buɗe littafin kowa, masu suka ka cuta ko mu ka cuta? Mu me ya rage mana kenan? Annabi alaihi salatu wassalam, yan wa musulmi, ya kafu akan addininsa akan bayanin ƙaryar maƙaryata. Ƙur'ani ya ƙunshi bayanin ƙaryar duk wani maƙaryaci da abin da duk wani maƙaryaci yake kai. Yanzu sai a ce a daina taɓa wasu kenan? Yanzu mu da hana za a koma waddu law tudhinu fayudhinun. Shi kenan, ku daina buɗa mana littafin ma mu daina buɗe naku. Shine abin da kake so ka kai mana, amma wallahi na san kai baka gane ba. A ni na san wannan baubawan wallahi bai gane abin da shi ake so ya fahimta ba. Wannan baubawan bai gane illar da take cikin wannan magana tasa ba. To illar da take cikin magana ka akwai ta'til wazifatul anbiya, akwai girgide aikin annabta gaba ɗaya da wannan salon naka, da wannan salon naka, da wannan motion din naka, da wannan fikirar taka. To ka girgide ga baki ɗaya aikin annabawa ma ka aje, yanzu babu shi. Me aikin annabawa? Wa kadhalika nufassilul ayati walitastabina sabilul mujrimina. Allah ta'ala yake cewa kamar haka muke fayyace bayanai daki bayan daki dan hanyar mujrimai ta bayyana. To aikin bayyana hanyar mujrimai da bayyana munin tafarkinsu, wannan shine aikinmu. Ta ya za mu bayyana munin tafarkin Zaidu da Amr idan ba daga maganar Zaidu ko Amr ba, idan ba daga rubutun Zaidu ko Amr ba, idan ba daga littafin da Zaidu ko Amr ya ce ya yi imani da shi ba? Yanzu mu da me za a kama ka kai musulmi, jikinka i sanyi, kai saranda ka sallama, idan ba a Ƙur'ani aka ja maka ayar ba? Yanzu idan muka zo ka haramta mana buɗe Bible, ku duba ga jama'a, yanzu ga baki ɗaya Kiristoci masu da'awa ta zuwa, masu da'awar kiran Kiristoci suna buɗe Bible, su karanto Bible, su ce Bible ya ce Isa ba Allah ba ne, Bible ya ce Isa ba Allah ba ne ba, Bible ya ce Isa ba Allah. Wannan suna ɗebo musu su daga cikin Bible, suna karanto musu sakin layi daga cikin Bible da ayoyi daga Bible, sai su ƙure Kiristoci da wannan hanyar. Ana tsaka da yin wannan tafarkin kuma ana nasara, kuma tafarki ne da malaman musulunci sun yi. Ibn Taymiyya ya yi rubutu littafin Aljawabu Sahih liman baddala dinal Masih. Ibn Taymiyya ya kwaso abin da yake cikin Bible tsoho, ya kwaso abin da yake cikin Bible din da yake hannun Kiristoci wanda suka taharifinsa suka bata. Ibn Taymiyya ya yi bayanin batan Kiristanci daga littafin Kiristoci. Yanzu idan masa suka yi zo ice bai da Bukhari ba, sai ya buɗa ya karanto hadisi, da ya karanto hadisin sai ya fassara, da ya fassara sai muka ga fassarar da masu suka yi fassara ce ta ƙarya. Sai muka fassarar da masu suka yi fassara ce ta ƙarya. Yanzu dan Allah ina muke, mu zaman me muke, uban me muke a duniya da ba za mu fito mu zo mu bayanin kawai masu suka ƙarya yake ba? Media masu suka ifa Ahlus sunna kai wallahi Allah da naka ilalace. Media masu suka fi mu, media ya fi mu, baki ya fi mu na yin bayani. Shi ma da ya faɗi ƙarya, balle mu da za mu faɗi gaskiya. Kuma ga hujja, littafan ya fassara ba daidai ba. Mun ɗauko mai hadisin littafin da aka rubuta ya fassara hadisin sama da shekara 1000, mun ce ga yadda ma'anar take. Me ya rage? Menene wahala a cikin nan gurin? Menene aiki a nan gurin? Ko zagin ka da ike yi yana ce ma kwatakwalli arnan Togo shine dai kawai abin da yake bata ma rai, saboda haka a hana shi zagin ka. Ni dai na san idan magana ce ta yana sukan hadisai, yana sukan Ƙur'ani, yana sukan shari'ar musulunci, in wannan ce, to ni na san wallahi al'azimu masu suka duk sukan da zai yi za mu bashi amsa, kuma kai ma ka san za a bashi amsa.
Kuma ka san in za mu shekara 1000 muna yin haka da Masussuka, shi zai gaji ya daina. Yo daga yanzu, daga fara da'awar Masussuka zuwa yanzu, sakamakon raddi da ake masa, tsalle-tsalle idin gai daga matsaya kaza zuwa matsaya kaza. Masussuka ya zo ya ce Ƙur'ani gabaki ɗayansa ƙarya ne, da komai duka ƙarya ne, duk wani littafi ƙarya ne. Shi ne abin da Masussuka ya fara faɗa, duk wani littafi ƙarya ne. Shi ne aƙirar Masussuka da farko. Fiƙihun Malikiya ƙarya ne, duk duniya komai ƙarya ne, hadisai duka ƙarya ne. Da Masussuka fa iji wuta, sai Masussuka idawo ya canja, ya ce shi fa ba fa hadisai ne yake da matsala da su ba, shi hadisan da suka ci karo da Ƙur'ani ne kawai, ko kuma hadisan da suka taɓa darajar manzan Allah ne kawai, ko kuma hadisan da suka zo da ta'addanci ne kawai. Kaga sai ice ba duka ba, iya masu wannan sifar ce yake da matsala da su. Me ya ja shi ya canja daga waccar matsaya zuwa wannan matsaya? Raddi na ilimi a tsawon shekara nawa? Shekara ɗaya, biyu, har ya tsalle daga can ya dawo nan a cikin shekara 2, har ya tashi daga can ya rushe kansa da kansa. Yanzu ga yaran masu suka yan Qur'aniyun suka ce hadisi ƙarya ne, duk wani littafi na hadisi ƙarya ne. Sai mu ce a to ai Masussuka ya ce ba duka ba, Masussuka ya ce iya waɗanda suke da sifa kaza da sifa kaza ne. Sai mu ce masa to da Allah karanta mana, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Ya taɓa darajar manzon Allah, ko ya zo da ta'addanci, ko kuma ya ƙunshi cin karo da Qur'ani? Faɗa mana. Daga nan ɗan Masussuka dole ice a wannan yana da bai da matsala. Sai mu ce okay, mun samu hadisi ɗaya kenan. Babu zancen Qur'ani zalla, iskanci ne, ba Qur'ani zalla ba ne. Kai ma Qur'ani da hadisi kake kai, sai dai hadisan kace ba duka ba, za mu zo kan wannan. Kun ga hujja da dalili da ilimi ya sa Masussuka ya tashi daga ƙaryata hadisai duka, ya dawo wani mataki, ya dawo wani mataki da me baya rusa hadisai duka. Yanzu Masussuka ya zo ya ce zuwa mi'raji annabi a ce ya je sama ƙarya ne. To shikenan, zuwan annabi a ce ya je sama gurin Allah ya karɓo sallan nan biyar, wannan labarin da wace aya ya ci karo? Kuma wannan hadisin ya ƙunshi ɗaga darajar annabi ne ko ya ƙunshi taɓa mutuncin annabi? Sannan wannan hadisin ya ƙunshi ta'addanci kenan, shi ma wannan gaske ne. To Masussuka kuma a can ya ce ƙarya ne wannan hadisin. Kenan ka'idar da Masussuka ya aje ta auna hadisi da aiki da su, sai muka gano gashi yana ta tufka da warwara. Kuma abin da ya ja shi zuwa ga tufka da warwara, wancan ƙaryata mi'raji zuwan annabi sama, ya ƙaryata ne tintini, amma da aka zo aka fara mai raddi, sai kuma idawo ice sai iya masu siffa uku nan, ya manta ya faɗi, sai muka ɗauko. Shikenan, da hujja da dalili yan uwa, Masussuka shikenan an gaba da shi, ba ma buƙatar burwado. Ya je Ribadu, ka bar shi ya je ya fama da 'yan fashin daji, su ne waɗanda ba aya suke buƙata ba ilimi ba. Ka bar Ribadu, hafizahullah, ka bar Ribadu ya je yaƙi da 'yan ta'adda da Lakurawa da su Bello Turji. Wannan shine abin da gwamnatin ƙasa ta ɗauke shi. Ba a ɗauki Masussuka zo ya hana wani magana a addini ba, ba a ɗauki Ribadu ya zo ya hana wani magana. Me yasa ba ka ganewa ne? Shi yasa kake ja wancan mutum yake ce maka wani kwatakwalli, ina raina maka hankali. Me yasa? Ina ruwan Ribadu da ya hana Habibu raddi ga ɗan Tijjani? Wallahi yanzu ni Ribadu in ya ce in daina raddi ga Tijjaniya, wallahi ba zan bari ba, wallahi ba zan bari ba, wallahi ba zan bari ba. Ba zan daina buɗe Jawahirul Ma'ani ina karanta ina bayanin bata ba. Wallahi ba zan daina duba Alfiyudatar Rabbaniya fil Ma'athir wal Awrad al Qadiriyya muna raddi ba. Ba za mu daina buɗe littattafan yan ɗariƙo ba. Idan ba za mu daina ba, Masussuka kai ma in an ce ka daina, kar ka daina, ka ci gaba. Inda za mu haɗu da kai ba a gurin mahukunta ba ne ba, a ilimi da dalili za mu haɗu da kai. Masussuka da iji wutar raddi sai ya ce ba duka hadisai ba, sai waɗanda suke da matsaloli guda uku: cin karo da Qur'ani da iji raddi, ya ce sai wanda ita mutunci annabi da iji raddi, ya ce sai wanda me yake ƙunshi ta'addanci. To shikenan, sai muka kawo mu cewa ashe ma hadisan da shi kanshi zai iya, in muka ce mai yanzu ga littafan hadisi na, ga Sahih Bukhari nan da sharhinsa, ga Sahih Muslim nan da sharhinsa, ga Abu Dawud nan da sharhinsa, ga Sahih Muslim da raddinsa, ga Tirmidhi da raddinsa, duka ga littafan musulunci nan. Muka je da Masussuka yanzu buɗe littattafan hadisi, ka zaɓo mana waɗanda suka ci karo da Qur'ani, ka zaɓo mana waɗanda suka ci karo da suka taɓa mutuncin annabi, ka zaɓo mana, tattara yanzu a hadisan nan, tattaro ka fito mana da masu matsala. Masussuka sai ya fito da kwalli 10.
Da aka ce masa suka ɗebo mana hadisan da suka taɓa mutuncin Annabi ko suka ci karo da Ƙur'ani ko suka yi kaza, wallahi masu suka duka dangin nan guda uku, da waɗanda suka ci karo da manzon, suka taɓa mutuncin manzon Allah a fahimtar safa, da waɗanda suka ci karo da Ƙur'anin a fahimtar safa, da waɗanda suka zo da ta'addanci a fahimtar safa, duk munin fahimtar masu suka da ita bai iya fitowa ba sai da guda 10. Hadisai 10 ya iya fitowa da su, ya zo ya ce ga su. Yanzu kenan ashe masu saka ko Arba'una Hadisi ka yi imani da shi za a iya karantarwa. Kawai dai kai a makarantar ka mun zo za mu ga cewa duk wannan Arba'una babu ɗaya daga cikin guda 10n ka. Kenan Arba'una Hadisi ya sha gurin masu saka, domin hadisai 10n da ija ko ɗaya babu a cikin Arba'una Hadisi. Kenan dole ne ya zama a aƙidar masu suka yau da za mu zauna da shi, in na miƙa mai Arba'una Hadisi dole ice wannan hadisan ba matsala. To an tashi fa daga Ƙur'ani zalla, an fa koma fa Qur'ani da hadisan nan fa na Arba'una. To mu je mu ɗauko masa Umdatul Ahkam. Duka cikin Umdatul Ahkam shi ma babu hadisin da yake cikin guda 10 nan sai guda ɗaya cikin hadisi 450. Sai mu ce mu ne mu ce to shi ma wannan za a karanta a makarantar masu duk masu suka ya kamata ka saka Arba'una Hadisi ka karantar, ka saka Umdatul Ahkam ka saka ka karantar, domin ba su ci karo da hadisi da ayoyi ba, ba su taɓa mutuncin manzo, ba su zo da ta'addanci ba. Yanzu ku duba ku ji inda ilimi ya kai masu suka nan. Ku duba ku ji inda ilimi ya kai masu suka wuya muka shaƙe shi. Wai muna tsaka da wannan gawar masu suka kawai muke jira a ilimi. Wai kawai sai ga wannan tsoho wai ya tafi, wai zai tafi gurin Ribadu, wai a hana masussuka buɗe Sahihul Bukhari. Wannan aikin idan ka yi shi, sunan abin da kai shine mai ta'til wazifatil anbiya. Ka je ne ka jijjige aikin annaba, ka jefar, an daina aikin annaba. Domin aikin annaba shine tona asirin mabarnata, tona asirin mabarnata, kwance musu zani a kasuwa. Wallahi al'azim, wannan shine aikin mabarnata, aikin annabawa kenan. Lokacin da ka je ka kai wa Ribadu doka, ni dai na san a dokan Najeriya, idan doka kake so a dokan Najeriya, ba yadda za a yi aiwar masassaka doka shi kadai. Wala din Najeriya ba za a babu wannan dokar. Wani mutum ɗaya haka kawai, shi shi kadai masussuka kawai a ce kai masussuka, eh, kai kadai a Najeriya kada ka ƙara buɗe Bukhari da Muslim da littafin hadisi tunda baka yarda da su ba. Kawai ai wannan dokar haka gaya. Me yasa a Najeriya can kenan da nake so magana yan uwa. Yanzu a Najeriya ce, wanda ya san Najeriya, wanda ya san meye Najeriya, ya san me tsarin mulkin Najeriya, zai faɗi wannan? Zai ce a hana masussuka buɗe littattafan suwa ne yan aƙida kaza ka ƙara buɗe littattafan su? Tunda baka imani littattafan baka daina buɗawa. To mu ma ai ba mu imani da Kiristanci ba, ba mu imani da wannan Bible da yake hannunsu ba, mu ma mu daina buɗa kenan. Duk aikin da masu da'awa suke yi na kiran Kiristoci a daina kenan. Dan Allah jama'a, ku auna min abin nan a hankali. Ni dai na san ba za a yi doka akan masu suka shi kaɗai ba. Idan kuma burinka a kira masu suka gefe, a zauna da shi, a ja mai kunne, a tsorata shi, a haɗa shi da jami'an tsaro, ba doka za a yi mai ba, kawai a zare masa ido a ce kada ya ƙara, a zare masa suka ko ido a ce kada ya ƙara. Yanzu idan kuna ku a ganin ku shugabannin Najeriya za su zare wa masu suka ido su ce ya fasa in ya shigar da ƙara yana neman yancin, an hana shi yancin addini, domin a ƙasar nan ana da yancin ya faɗa abin da ya ga dama a dokar Najeriya da kuke kai ƙara gurin ta kenan. Ai shi yasa zaka ga Ahlus Sunna ba sa iya kai ƙara gurin wani mahukunci. Sannan yan uwa musulmi, gaskiya Ahlus Sunna a tsawon tarihi duk damar da suka samu gurin mahukunta ba sa kai 'yan bid'a a hukunta su ko a wulaƙanta su gurin mahukunta. Magana ta gaskiya, wannan ba sifa ce ta Ahlus Sunna ba. Na'am, idan mahukuntan suka zama suna tare da gaskiya, su ma suna tare da shari'a, su mahukuntan sai suka ga dacewar shaƙewa na ce mabarnata, daidai yake da shaƙe ɗan ta'adda da shaƙe ɗan shaye-shaye, bal ma ya fi lada, sai ya fi lada. Amma mu ma'ashara ahli sunna, mu taron ahli sunna a tsawon tarihi, idan muka samu gindin zama, sa'a ce guda nawa akai? Wallahi al'azim, a tsawon tarihi a kanmu ake samun shugabanni, ba ma samun shugabanni akan kowa. Imamu Ahmad ya yi fama da khulafa na Banil Abbas kimanin kusan guda bakwai, amma a guda bakwan nan ɗaya ne Mutawakkil kenan na ga Ɗaya ne ko kwalli biyu, su kaɗai ne waɗanda suke tare da aƙidar Ahlus Sunna. Wayancan gabaki ɗaya zane Imamu Ahmad suke, bulala suke masa, ɗaure shi suke, prison suke masa, hana shi magana suke. Amma Imamu Ahmad da ya samu wacce damar, shin shi ma irin wannan ya je ya yi a wajen mahukunta, ice a shaƙe masa wayancan maƙiyansa su irin su Ibn Abi Du'ad? Ina su Ibn al-Khafif a wajen su Ibn Taymiyya? Ibn Taymiyya kowa ya san yana daga cikin abin da Allah ya taimake ya su bayyana na sifar Ahlus Sunna cikin Imamu Ahmad da Imamu Ahmad, duk Ahmad ne ai, Ahmad ibn Hanbal da Ahmad ibn Taymiyya. Waɗannan al-Ahmadani ɗin, Ahmad ibn Hanbal wa Ahmad ibn Taymiyya, dukkaninsu sun shiga hannun miyagun malaman fada, inda suka yi amfani da mahukunta suka ci mutuncinsu. Aka kori Imamu Ahmad daga karantarwa, aka hana shi karantarwa, aka ce kada a ƙara jinsa ya kulla majalisi ya karantar da sunnar Manzan Allah, ya karantar da hadisan manzan Allah sallama. Kuma Imamu Ahmad ya yi haƙuri. Aka ɗauro Imamu Ahmad akan jaki, a bayan an ɗaure shi da sasari, aka kawo shi gaban sarki, aka jefar a gaban malaman fada. Malaman fada kawai abin da suke so shine a kashe shi, a ɗau bulala a daki Imamu Ahmad har sai Imamu Ahmad ya suma, hankalinsa ya bar jikinsa, sannan a tsaya sai ya farfado, sannan a ƙara ce masa, "Me zaka ce gaba da Alƙur'ani?" Ya ce, "A tuni shay'an min kitabillah aw shay'an min sunnati Rasul sallama hatta aqula bihi." Ku bani aya ko hadisi daga Qur'ani, ku bani aya ko hadisi dan na faɗa. Abin duk da kuke so in faɗa, ku bani aya kan shi ko hadisi. Wannan haka malaman bid'a suka shaƙe sunna, suka kashe wasu a zamanin Imamu Ahmad, suka ɗaure wasu da suka samu dama, suka kuma ba wani abu ba ne, ba za su yadda ma kawai a hana su magana, a kashe su, a hana su magana. Wannan shine aƙidar 'yan bid'a game da Ahlus Sunna. Amma da Imamu Ahmad ya samu dama, shugaba ya zama tare da shi Ahlus Sunna, Imamu Ahmad bai koma ya ce a yi wa 'yan bid'a irin wannan abin ba. Har yanzu Imamu Ahmad bai yadda za a yi maganin 'yan bid'a ba sai da ilimi da hujja. Kenan ni abin da nake cewa da 'yan Saruriya, ku yi haƙuri. Tarihi ya nuna aikin amfani da mahukunta kan 'yan bid'a, wannan aikin aiki ne na 'yan bid'a. Amma abin da aka san Ahli Sunna, su kai su karar ake yi, su kuma su ce a zo a tattauna in an isa, a zo a baje ilimi, wal hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Wannan shine abin da aka san Ahli Sunna suna yi, yan wa musulmi. Haka Imam Ahmad, Ibn Taymiyya, su Ibn Khafif da su Ibn wane ne, duka sun yi masa shi ma. Sun yi amfani da hukunta a ɗaure Ibn Taymiyya, sai da aka ɗaure shi prison sau bakwai a rayuwarsa. Kai, daga ƙarshe Ibn Taymiyya a cikin prison din ya mutu. Kuma duk wannan shiri ne da kitsi irin na me, irin na 'yan ɗariƙa, irin na 'yan biɗa su ke amfani. Yanzu abin da zai ba ku mamaki, wayannan 'yan biɗa kishin addini ne da san ɗariƙarsu ita ta saka suke cewa a ɗaurawa ne, a kashewa ne, a koruwa ne daga gari, ko kwa gazawa ce wajen kare abin da suke kai na ƙarya? Gazawa ce. Gani suka yi ba za su iya tattaunawa ta ilimi ba, gani suka yi an fi su ilimi, gani suke an fi su hujja, sun yadda. Wannan dalilin shi yasa suka ce da mahukunta ko ana su magana. Ina so ku fahimci abin, ina so ku fahimci abin. Me abin fa faɗa fa baya faɗa. Kai, Allah ji Malam Jafar da Allah jama'a ku ce amin. Me abin faɗa baya faɗa. Yanzu in ka zo kana faɗa da masussuka, ka kai shi ƙara, faɗa kake da shi, ka kai shi ƙara gurin wancan, ka shiga gurin wancan gwamna, ka fito, ka tafi gurin wancan kwamishinan yan sanda, ka fito, ka tafi gurin Ribadu, ka fito, ka tafi wai Tinubu ma ya san da maganar, shugaban ƙasa ya san da maganar. Na rantse ma da Allah, ƙauyancinka ya bayyana in dai kana tsammanin shugaban ƙasa a Najeriya wai zai ɗau mataki akan masussuka. Gazawarka da rashin ganewarka ga Najeriya da rashin sanin system ɗin Najeriya, wallahi ya bayyana cewa yadda baka gane me addini ba, haka baka gane me duniyar Najeriya ba.
A duniyar Najeriya kawai a kira Yahaya Masussuka a ce ka daina yin kaza, to wallahi ka tallata Yahaya ne in baka sani ba. Wallahi in dai za ka tafi gurin mahukunta irin su Ribadu ka kai case ɗin Masussuka gurinsu, to wallahi ka tallata, ka yi patronizing ne, ka tallata ne, ka ma ƙarfafi ne ma Masussuka. Wallahi ai maganin Masussuka shine aikin annabawa, kai bayani. Saboda haka me yasa 'yan biɗa, ina so ku gane menene hikimar 'yan biɗa a tsawon tarihi na cewa bari mu amfani da mahukunta akan wane da wane da wane. Menene hikimar? Menene illar? Me ya ja su zuwa ga neman wannan ɗaukar wannan mataki? Shine gazawa, shine gazawa da kasawarsu, gazawarsu da kasawarsu wajen bayani da wajen ba da hujja da tattaunawa ta ilimi. Wannan shi ya saka 'yan bid'a suka ce sai dai Imam Ahmad sai dai a dakar, Ibn Taymiyya sai dai a ɗaure. Ina fata mamta. Shi yasa Ibn al-Qayyim ya taƙaice mana cewa ga baki ɗaya wannan tafarkin ma na wane ne? Tafarki ne na gajiyayyu, tafarki ne na 'yan biɗa. Su ne suka iya aran hannu. Ku duba ku ji nan fa, Ibn Taymiyya ne yake ce, Ibn Qayyim ne yake cewa: ya rabbi hum yashkunana abadan bi baghihim wa zulmihim ila sultani wa yulabbisuna alayhi hatta innahu la yazunnuhum hum nasirul imani fayurunahu al-bid'a al-mudillata fi qawalib sunnatin nabawiyyatin wa qur'ani ويرونه الإثبات للأوصاف في أمر شنيع ظاهر الكفران فيلبسون عليه تلبيسين لو كشف له ناداهم بطعان: يا فرقة التلبيس لا حييتم أبدا وحييتم بكل هوان، لكننا نشكوهم وصنيعهم أبدا إليك فأنت ذو السلطان، فاسمع شكايتنا وأشك محقنا والمبطل اردده عن البطلان، راجع به سبل الهدى والطب به حتى تريه الحق ذا التبيان، وارحمه وارحم سعيه المسكين قد ضل الطريق وتاه في الإيقان، يا رب قد أما المصاب بهذه الآراء والشطحات والبهتان، هجروا لها الوحيين والفطرات والآثار لم يعبوا لها بذا الهجران. ابن القيم yana bayanin yan bidiya yake cewa: ya rabbi, ya Allah, hum yashkunana abadan bi baghihim wa zulmihim ila sultani. Ice ya Allah, ka sani yan bid'an nan da'iman suna kai karar mu saboda zalunci zuwa ga shugabanni. Wa yulabbisuna alayya hatta innahu la yazunnuhum hum nasiril imani. Ike cewa suna cakuɗa wa shugabanni kashi, su gaya musu ƙarya, hatta innahu, har sai an kai matakin da shi shugaban la yazunnuhum hum nasiril imani, har ya tsammaci cewa su ɗin masu imani ne, masu taimakon imani ne. Wannan yan biɗa kenan, haka suke zuwa gindin mahukunta su kai ƙarar ahlus sunna, su ce a kama su, su ce a hana su magana, su ce a shaƙe su, su ce a makure su. Fayurunahu albid'a almudillata fi qawalib sunnatin nabawiyyatin wa qur'ani. Sannan su nuna mai bid'an nan da take mai batarwa, su nuna masa ita a wani silke da wani zubi na cewa ita ce ma sunna, ita ce kuma ƙur'ani. Haka 'yan biɗa suke. To abin da zai baku mamaki, ko 'yan biɗa kun ga idan suka je gurin shugabannin suna juya abin ne, su mayar da ƙarya gaskiya, gaskiya ƙarya. Amma kai kawai sai ka tafi, ba ma wannan bayanin za ka yi ba, wai kai kawai ka je gurin shugabannin, maimakon ka musu ba irin wannan bayanin Maybe Allah ya shirye su su ga damar dacewa su ɗau mataki. A wai kai kawai zaka tafi ne ka ce wai a hana su buɗe Sahih Bukhari, ba ruwansu da hadisi, wai tunda ba su yi imani da hadisi ba, ruwansu da hadisi. Ƙwaya wace iriyar ƙwaya kasha? Eh, ike cewa wa yurunahu al-ithbat lil awsaf fi amrin shani'in zahir al-kufrani. Suna nuna wa mahukunta cewa lallai tabbatarwa da Allah sifofinsa, yana magana kan wancan bid'a, ike suna nuna masa shi a matsayin wani al'amari ne mummuna kuma wanda kufa kafircin sai ma ike a zahiri. Fayulabbisuna alaihi talbisaini, sannan su yi masa talbisi iri guda biyu. Talbisi na farko, su nuna masa ƙarya a gaskiya. Na biyu, su nuna masa gaskiya a matsayin ƙarya ce, kuma ma zahirul kufrani. Sai yake suna masa talbisin da lau kushifa lahu, da za a yi wa shugaban nan bayani, na dahumu bi dhi'ani, da ya kirawo su yana soke su. Ike cewa ya firqatar talbis la huyyitum, ice ya ku wannan ayari na masu cakuɗa ƙarya da gaskiya don su murƙushe masu gaskiya, la huyyitum, kar Allah ya gaishe ku abadan, har abada. Wa huyyitum bi kulli hawani, kai in za a gaishe ku Allah ya sa a muku gaisuwa ta dukkan kaskanci da gaisuwar yan wuta. Yace lakinnana, amma mu ahlus sunna, lakinnana nashkuhum wa sani'ahum abadan fa an ilayka fa anta dhus sultani. Amma mu ahlus sunna nashkuhum wa sani'ahum, muna kai ƙararsu da aikin nan nasu abadan, har abada, ilaika, zuwa ga Allah. Kaji ahlus sunna suna kai ƙarar yan bid'a ne abadan zuwa ga Allah. Fa anta dhus sultani, fa anta dhus sultani, duk sultan ɗin da kake tsammani, fa Allahu anta dhus sultan. Sai Ibnu Qayyim ke cewa fasma shikayatana wa ashki muhiqqana wal mubtil ardudhu anil butlani. Yace ya Allah, ka amsa kokenmu, sannan mabarnaci kuma ka dawo da shi kan shirya. Kawai Ibnu Qayyim daga nan ya ci gaba da yin ma shi addu'a, addu'a ma yake yi cewa Allah ya dawo da mabarnata. Yan wa musulmi, aikin yan bid'a ne. Duk gaskiyar mu da muke da ita mu ahlus sunna, ga dai mu ciki cike da gaskiya, amma ba ma zuwa mu ce wai wani dan bid'a. Imam Ahmad bai ce a murƙushe shi ba, a hana shi magana ba. A'a, hatu burhanakum, Allah ya ce mana Qur'ani. Mu ahlus sunna ne, takobin ilimi ne a hannunmu. Yan wa musulmi, wannan tafarkin zai girgida tafarkin annabawa, sannan zai zama shine saddan ne mani'an, zai zamto wani katanga ce mai hana mu muraddi ga mabarnata a bisa manhajin ahlus sunna. Me manhajin ahlus sunna wajen raddi ga mabarnata? Yanzu ka zo ka yan Tijjaniya raddi, zalunci ne ka kirkira aqidun Tijjaniya daga bakinka. Zalunci ne ka ɗauki wata maganar wani mutum yau da ike raye ka ce shi ne Tijjaniya, tunda shi ɗan Tijjaniya ne, ka ɗan Tijjaniya generalizing gaba ɗaya ka musu raddi da wannan. Abin da ake shi ne, ina littattafan 'yan Tijjaniya da duk ɗan Tijjaniya ya yi imani da shi? Ina littattafan da mamallaka Tijjaniya masu kamfanin, shi wannan kamfani na Tijjaniya, masu kamfanin, ina aƙidunsu, a ina suka rubuta su? Maganganun Ahmadu Tijjani mai Tijjaniya mai kamfanin suna cikin Jawahirul Ma'ani. Saboda haka sai a tafi Jawahirul Ma'ani, manhajin ahlus sunna kenan, sai a tafi wannan littafi a ɗauko maganganun Tijjaniya daga hannun mai Tijjaniya, sai a rushe Tijjaniya da maganganun mai kamfanin Tijjaniya. Amma a ce wai za a rushe Tijjaniya amma ba da littattafan Tijjaniya ba, wannan abun ba zai yiwu ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Kai masussuka ne fada kuka ga iya wannan fada da Bukhari da Muslim da hadisai, ai aqidar manzon Allah ne sallallahu ta'ala wasallama yake so ya rushe. To ba zai yiwu ba, sai dai ya tafi inda yake nan ne matattara maganganun ma'aiki, ina aka tattara su, nan zai tafi ya je ya kwaso, nan zai tafi ya je ya ta'addancinsa. To idan ka hana masussuka buɗe Bukhari da Muslim, to ina zai buɗa ya ɗauko hadisai ya karyata? Idan ka ce ya daina buɗe littafin hadisi, shi kuma aqidarsa yaƙi da su hadisin manzon Allah sallama, to ina zai samu hadisan manzon Allah sallama da zai muzanta iyaka? Ai dole shi ma masussuka ya bi hanya ne da daidai ta fuskar ba zai yiwu yanzu yana nema ya tafi littafan Shi'a.
Ya dinga karanto isnadai a littafan Shi'a yana jingina wa manzan Allah, yana cewa wannan annabi ƙarya ne, ba bi faɗa ba. A'a, sai dai ya tafi inda na manzan Allah salaman suke suka inganta. Ai ya san inda an rubuta littattafai da sunan hadisai, ai ya sani, ya san cewa ai yan Shi'a suna littattafan su na hadisai, ya sani. Me yasa bai je can ba? Saboda ya san can gurin ba na manzan Allah sallama ba ne ba, shi kuma na manzan Allah sallama yake so iyaka shi masa suka. To ina zai je ya samu na manzan Allah sallama da zai iyaka? Dole sai dai ya tawo Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah. Saboda haka yanzu shi wannan ce aqidarsa. Yanzu idan ka ce ya daina buɗe waɗannan littafan, ya daina buɗe wannan littafan, ka ce so kake sai ya tuba ta ƙarfi ba ta da ilimi ba kenan. Ai ilimi zaka bashi ya gane cewa abin da yake kai bata ne, sai ya dawo ya karɓi wannan littafan ya daina wannan iskancin. Amma yanzu ku gane, yan uwa musulmi, illar da take ciki shine bayan za ka yi wannan, to kuma akwai wani abu mai muni, shine tahriku awatif al'amma tijaha hadha al-mubtil. Ma'ana lokacin da ka je ka kai ƙararsa gurin Rubadu, sai aka kira shi aka ce daga yau kada ka ƙara buɗe Bukhari da Muslim. Yanzu wannan wallahi ka yi wa masu suka da'awa ne. Domin me zai faru? Su ɗabi'ar baƙaƙe, ɗabi'ar baƙaƙe, domin wallahi mu a ƙasar nan ta Saudiya ba haka ba ne ba, amma ɗabi'ar ɗan Najeriya shine duk wanda aka kama aka ɗaure aka yi wa tsawa aka ce ya bari, to wannan sai sun ji tausayinsa. Shi yasa matsalar Abdul Jabbar, ku lura da abin da ya tun yanzu ya fara faruwa. Wa'anda lokacin da aka Abdul Jabbar hukunci suna tare da abin cikin yan boko, yanzu sun janye, ba sa tare da abin, domin suna ganin ya ba su tausayi. Suna ganin ya ba su me? Dan Allah kuna fahimta? Suna ganin ya ba su tausayi. To abin da nake so anan in ce shine, yanzu ka kaddara Abdul Jabbar, ku dai kun san a Najeriyance, wannan dai Najeriyar, wannan Najeriyar, ku dai kun san ba za a kashe shi Abdul Jabbar ba. An masa hukuncin kisa, amma ba kashe shi za a yi ba. Shi yasa ma kuka ji ana ta magana ma a sako shi ma. To ka kaddara yanzu Abdul Jabbar ya shekara 5, sai ya je ya ƙara wata shekara 5 ɗin nan gaba a gidan prison, shekara 10, sai wani mahukuncin ya zo ya fito da Abdul Jabbar. Kuna ganin za a ƙara maimaita abin da aka yi wa Abdul Jabbar bayan ya shekara 10 a prison an sako shi? Kuna ganin akwai gwamnan da zai ƙara shiga case ɗin Abdul Jabbar ya maimaita? Kuna ganin Abdul Jabbar ta fuskar mabiya da masu yin atifa da emotion da tausayin Abdul Jabbar, kuna ganin ƙaruwa za su ko raguwa za su? Ko ku kuna da ja da ni akan cewa ku kuna ganin za a kashe Abdul Jabbar? Babu wanda ya san Najeriya da zai ce wai Abdul Jabbar wai za a zartar mai da hukuncin kisa. Kowa ya san cewa Abdul Jabbar zai fito, zai dawo cikin al'umma. Ko bu daɗe ko bu jima, Abdul Jabbar za su sako shi, in ba mutuwa ya prison ba, za su sako shi, zai dawo cikin al'umma. To yanzu idan ya dawo cikin al'umma, da farko kun je kun kai shi ƙara gurin hukuma, duk da salon abun ya yi kyau ta fuskar ta tsaye shi da zamanar da shi, wannan ya yi kyau. To sai aka zama an je an ɗaure shi. To in ya fito, babu fa wani gwamna a Kano da za a yi fa da zai ƙara shiga ya ce wai zai ƙara kama Abdul Jabbar, ya tara mai malaman shura, a zo a tattauna da shi, a kai shi gurin alkali, alkali ya yanke masa hukuncin kisa, a kai shi gidan prison. Wannan abin da ya faru yanzu shikenan, ba zai ƙara faruwa ba. Wani abin da ba zai ƙara faruwa ba. To wani irin ƙarfi kuke raya Abdul Jabbar zai ƙara dawowa da shi bayan ya fito? Kun yadda cewa wato hujja da ilimi shine maganin 'yan biɗa? Kun yadda cewa da a ce ku 'yan Saruriyan Kano, da a ce kun tsayi da wajibinku, kun yadda kuna yada da'awar yaƙi da martani ga shubuhohinsa da bayanin batansa, wannan fa abin addini ne. Duk wanda iji kuma wannan maganin ba zai yi ba, wallahi ya raji a imaninsa, zai iya kafirta. Duk wanda yake ganin cewa wai bayani da ƙur'ani da hadisi ba zai maganin 'yan biɗa ba, ba zai ceto al'umma daga bin su ba, wallahi al'azim, wallahi alladhi la ilaha ghairu, yayi wahami. Wannan tausayin da emotion da za a motsa wa talakawa, irinsa aka motsa a game da Ibn Taymiyyah ba. Kada ku manta, Ibn Taymiyyah yana da sha'abiyya, rajulun lahu sha'abiyya, kamar da Sheikh Muhammad Amanul Jami yake faɗa. Yake cewa Sheikh Muhammad Amanul Jami, Sheikh Ahmad Ibn Taymiyyah shakhsiyya laha sha'biyya Wato Ibn Taymiyya ya ƙarshen rayuwarsa ya zama yana da sha'abiyya, shi yasa da ya mutu aka yi wani irin mugun taro akan mutuwarsa, tare da ya mutu a prison. Me ya faru? Shine wannan tara masa zalunci da aka yi, a ɗaure shi ta nan, a kulle shi ta can, a haɗa mai makirci ta nan, a nemi kashe shi ta can, a nemi a mai kaza. Wannan abin da ake masa kuma yana haƙuri Ibn Taimiyya, wannan abin sai ya tara mai soyayyar al'ummar da fa ba sa tare da shi a aƙidarsa Ibn Taimiyya. Shi yasa da ya mutu sai taron al'umma suka zo gurin mutuwarsa, har ma suka faɗi baitoci na shirka a kansa, saboda duk suna son sa amma ba ma su imani da shi ba. Yanzu masu suka da Abdul Jabbar, yanzu ku duba Abdul Jabbar, yanzu wasu suna tausaya wa Abdul Jabbar tare da ba su tare da aƙidar Abdul Jabbar. Irin wannan ya faru da Ibn Taimiyya lokacin da aka matsa wa Ibn Taimiyya, lokacin da aka takura wa Ibn Taimiyya, lokacin da aka matsa wa Ibn Taimiyya lamba da prison yau, prison gobe, prison gata, prison, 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 har ya mutu a prison. Sai wannan ya motsa soyayya da tausayi, wannan ya motsa tausayi da jin kai, sai al'umma suka koma tausayin Ibn Taimiyya. Kuma wallahi wallahi ba su tare da aƙidar Ibn Taimiyya, wallahi wallahi ba sa tare da manhajin Ibn Taimiyya, amma zaluncin da suka ga anewa Ibn Taimiyya, amma ɗauri da prison da kora daga gari da cin mutunci da wulakanci da makirci da al'umma suka fahimci anewa wannan mutum, sai ya sa duka suka dawo suka zo suna tausayin Ibn Taimiyya. Shi yasa da ya mutu, waƙoƙin da za ku ji 'yan ɗariƙa suna cewa an faɗa kan Ibn Taimiyya sanda ya rasu, waƙoƙi ne da 'yan bid'a suka faɗa. 'Yan bid'a ne sufa suka faɗe su, suna yaban Ibn Taimiyya har suna faɗan shirka a ciki. Me yasa suka zo suna yabansa bayan ya mutu? Saboda an motso tausayinsu da zalunci da prison da ɗauri da kora da duka da zagi da tsangwami da makirci da tuggu. Duk wannan abin sai ya tara wa Ibn Taimiyya capacity ya zukatan waɗannan al'umma na gari da ma ba su tare da shi aƙida. To yan uwa, illa ce babba yanzu a aje harkar ilimi. Yanzu kama ya ja wannan shine da a ce 'yan bid'ar zamanin Ibn Taimiyya, da a ce sai Ibn Khafif da sauransu, da a ce duk wannan tsagerun malaman fadan da suka dinga hada makirci wa Ibn Taimiyya, da a ce zama suka dinga yi munazara da Ibn Taimiyya da raddi kullum kullum, ba su gajiya sun kai kara an ɗaure shi ba, da haka suka dinga yi, to da Ibn Taimiyya aqida da ba zai samu wannan emotion din ba da wannan tausayin ba da mutane ba zai samu ba, bal da ba za su taɓa ma tausayinsa ba. Domin me? 'Yan bid'ar zamanin nasa sun tsaya wajen abin da ya kamata, ba su yi amfani da mulki ba. To amma taimakon Allah ga gaskiya, taimakon Allah da Allah yana taimakon gaskiya da fuskoki mabambanta, sai ya saka waɗannan 'yan bid'a suka dinga suka rabu da harkar karatu da ilimi, suka rabu da harkar hujja da dalili, suka tafi gurin mahukunta suna a ɗaure Ibn Taimiyya, a shaƙe Ibn Taimiyya, a kashe Ibn Taimiyya, jininsa ya halatta. Sai wannan ya saka al'umma suka koma tausayin Ibn Taimiyya, sai wannan ya saka al'umma suka zama ba su tare da su a aƙidar su, a aƙida suna tare da su, amma a game da abin da ake wa Ibn Taimiyya ba su tare da su. Ba su tare da su. To wannan feluwar ita ce yanzu ake nema a maimaita sakamakon sakin layi daga manhajin sunna zuwa manhajin saruriya. Yanzu ne saruriya na jihar Kano, yawa musulmi da suke son wai kawai ƙarfi suke so su dinga amfani da shi akan duk wani mabarnaci, na rantse muku da girman Allah shine abin da ya faru yanzu haka. Currently yanzu abin da ake ciki shine Abdul Jabbar ya samu emotion da tausayi da jin kai na al'umma da kaso da ya kai kusan kaso 85 na al'umma. Kusan kaso 85 na al'umma yanzu sun koma suna tausayin Abdul Jabbar, suna fatan a saki Abdul Jabbar, suna ganin kuma bai kamata ba saboda ya bayyana musu asura, sun fahimci an wulaƙanta shi, an kaskantar da shi, tare da fame ba su tare da shi a aƙida. Ina so ku riƙe wannan, ba su tare da zagin Bukhari da Muslim. Wallahi masu tausayin Abdul Jabbar ɗin nan ba su tare da zagin Anas dan Malik.
Wayannan lauyoyin da za ku ga galibin su lauyoyi ne irin su Ɗantani, ina ga ko something Ɗantani, barista something Ɗantani, da za ku ga suna ta sa'ayi kan ya za Abdul Jabbar ya fito. Wallahi ba su tare da mugunyar aƙidar Abdul Jabbar, amma emotion ne aka motsa musu. Dalilin da isa a mahukunta su, wato shi ku gane wani abu, dalilin da isa mahukunta suka shiga suka dankwafar da Abdul Jabbar, suka yi kaza, suka yi kaza, ku kuma masu da'awa malamai ya zama ku ne kuka kai wannan roƙo gurin mahukunta. Da a ce ba ku kuka kai roƙo bara ba, mahukuntan ne ya zama irin ni ne gwamnan Kano misali. Ya kuka gani jama'a? Yanzu ya zama ni ne gwamnan Kano, kaga ai ba na buƙatar wani ya zo ya je yayo maja sannan ya zo ya same ni kan wani mabarnaci, ko ba haka ba ne ba? Ba na buƙatar haka, ba na buƙatar haka. Kun san gabaki ɗaya zan yi abin da sai kun ban haƙuri ne ba, sai dai ku yo maja ku zo ku dinga cewa da Allah a taimaka, ba sai an kashe shi ba yanzu. Haka ne ko ba haka ba ne ba? A masa ɗaurin rai da rai, sai dai ku zo ku dinga roƙon wannan. Amma kun san in ni ne ba wannan magana za a yi ba. To kaga idan ya zama shugaban shine yake da wannan fahimtar, ba roƙonsa kuka je kuka yi ba, to abin da zai ku mamaki, ko shi a gwamnati irin ta demokuraɗiyya ba zai yi ba. Ko ni yanzu a wannan dai tsinannen tsarin na kafircin demokuraɗiyya, na rantsa da Allah, ko zagin Allah mutum ya, dalilin da ya sa shaiɗanai na suka kai ni wai na je na zama gwamna, Allah ya tsare mu ya mana katanga ƙarfe, wallahi babu abin da na isa na yi ga wanda ya zagi Allah, ko a gaba na ya zagi Allah, ba abin da na isa na yi, babu kawai, bal babu abin da na isa na yi. Duk wani abu da zan yi kuma aikin banza ne. Saboda haka yan uwa musulmi, ni abin da nake kallo, wannan tafarki na tafiya gurin Ribadu, wannan tafarki na tafiya gurin shugabanni da kai 'yan bid'a ƙara, iya wannan abin feluwa ne, aran hannu ne, ɗaukar manhajin 'yan bid'a ne. Amma a kai ƙara gurinsu kuma wai amma ce wai kawai a hana su magana, a hana su buɗe Bukhari da Muslim, wannan kuma yaƙi ne da aikin annabawa na ƙwaƙulo ƙaryar maƙaryata ana bayani. Wannan yaƙi ne ta farki annaba. Mu yanzu za a zo yanzu dan Allah, mu idan aka ce kowa ya daina buɗe littafin kowa, dan Allah wani aiki ya rage mana? Ni ina so na ban wannan amsar. Mu yanzu Ahlus sunna, in kai Ahlus sunnan gaske ne, in banda ka lalace dan Saruriya ne kai, ba Ahlus sunna ba, in banda kai dan Saruriya ne, menene amfanin idan ka je ka saka shugabanni a cikin sabgan nan suka kama shi, kuma ka ce da su kawai su ɗaure shi, kawai suka ɗaure shi, to kai wanda aiki za ka yi? Kai idan shugabanni suka kama suka ɗaure ko suka kashe, to kai kuma kai wani aiki? Kai wani aiki kake ma? Me ofis ɗinka ne wai? Faɗa mana aikinka, faɗa mana duties ɗinka. Ai su masu suka su ne dutin naka dama. Da ka san aikinka, da ka san aikin annabawa, da ka san aikin manzanni, da kana kan tafarkin salaf, ba dan Saruriya ba ne ba kai, to da ka gane cewa kai fa yanzu idan aka kame maka wayannan yan ɗariƙun aka ɗaɗɗaure su a gidan prison, to yanzu kai menene aikinka? Me kuma ya rage maka? Me aikinka kenan? Menene aikinka? Menene abin da zaka aikata kenan idan aka yi haka? Wato abin da muke cewa shine, mu fa aikinmu mu Ahlus sunna shine mu yi bayanin ƙaryar kiristancin nan. Ta yaya mu bayanin ƙaryar kiristanci? Sai mun buɗe littafin kiristoci. Mu yi bayanin ƙaryar shi'a. Ta yaya za mu yi bayanin ƙaryar shi'a? Sai mun buɗe littattafan shi'a. Mu yi bayanin ƙaryar ɗariƙa. Ta yaya za mu yi bayanin ƙaryar ɗariƙa? Sai mun buɗe littattafan ɗariƙa. Domin adalcinmu ya kai ga ba za mu iya zuwa mu dinga yanko muku magana muna jingina wa aƙidun wasu ba, sai mun gan su a littafin waɗannan aƙidu, wannan masu aƙida, sai mun karanto daga littattafansu, sannan mu ce wannan ƙarya ne, wannan ƙarya ne, wannan ƙarya ne. To idan ka je ka sa masussuka aka ce a hana shi, mu ma aka zo aka hana mu, to me za ka yi? Sai ka koma ka dinga bacci. Dama kai ka gaji da aikin ko? Dama ka gaji da aikin? To in ka gaji, kai kaɗai ka tafi gida man kai bacci, muka ba mu, ina ruwanka da mu? Dole sai ka tsayar da mu tare da kai? In kai ka zamto mu attal, baka da aikin yi, ka yi expire, to mu mun yi expire? Kawai da ƙuruciyar mu ka zo ka tokashe mana hanyar cin abinci. Eh, hanyar cin abinci, hanyar neman ladan mu fa kenan.
Wannan shine hanyar da za mu samu aljanna da ita, shine duk wani ni'ima da muke buƙata a rayuwa. Wallahi wannan ibadar ta raddi ga mabarnata ita ce abin da muke nema. Yan uwa musulmi, idan har wannan aƙidar, wannan maganar ta 'yan Saroriya cewa a hana masu suka buɗe littattafanmu na Bukhari da Muslim da Abu Dauda saboda bai imani da su ba, ya ce bai imani da su ba, to ya tafi amma daina buɗawa. Idan aka yi wannan, kun san wannan ma'anarsa shine fa hurriyatul li'tiqad yana ce matsalolinsa zai yu'addi ila hurriyatul li'tiqad. Ma'ana kenan kowane mai aƙida a bar shi akan aƙidarsa, ba sai an je an yaƙi aƙidarsa ba fa, ba sai an je an buɗe littattafan aƙidarsa an karanto an yi bayanin ɓatansa ba. Kowa ya zauna ya yi nashi, an samu 'yancin kenan yin addini. Mu a musulunci muna da wannan ne? Mu a musulunci akwai yanci ne na mutum ya yi abin da ya ga dama addini? Bai da yanci. Mu dole sai ya bi gaskiyar Qur'ani da hadisi bisa fahimtar magabata. Eh, saboda haka abin da yake faruwa shine dole ne mu gane cewa duk yadda muka kai da son tabbatar da gaskiya da taimakon gaskiya, to dole mu bi hanyar da za ta kai zuwa ga taimakon gaskiyar. Taimakon gaskiya, yan uwa musulmi, da raddin hadisai ba yau aka fara ba. Akwai asar tun daga su Umar bin Khattab da yake bayanin ke cewa ashabul ra'ayi a'da'u sunan a'yatuhum al-ahadithu an yahfazuha faqalu bir ra'yi. Saboda haka inkarin hadisai da inkarin sunna wannan abu ne da aka fara yau, masussuka ne ya fara. Yaya magabatanmu suka yi da wa'annan masu aƙidun? Sun ba su amsa, sun tsaya gabansu, sun yi rugurugu da amsar su. Yanzu yadda aka kai masu saka bango tsohon mahaukaci, yanzu dan Allah ba haka ne aikin annabawa ba? Ba haka ne aikin annabawa ba? Saboda haka yan uwa musulmi, a taƙaice lallai mahukunta suna da gudunmawa da za su bayar wajen shaƙe maɓarnata, amma ba ta hanyar mu ba mu masu da'awa wai mu tafi mu kai ƙara. Wannan ba ta farkin ahlus sunna ba ne. Sannan wai mu kai ƙarar ma wai kawai da a hana shi buɗe littattafan nan, a hana shi buɗe Bukhari da Muslim, wannan ba hujja bace. Me ya gagare mu? Me ya ba a bawa masu suka amsa ba? Me na wulakanci ne masu suka bai gani ba yanzu? In bai daina ba kuma kai so kake sai ya daina? Shekaran mu nawa muna yaƙi da wayannan barnatan, so kake sai sun daina? Yanzu yan dariƙun sufaye, yadda kake jin kana da gindin zama yanzu, zaka shiga zaka fita, an yi magana, shugaban ƙasa ma ya san da maganar masussuka, shugaban ƙasa ma ya yi kaza, an samu ruba. Wannan ƙwaya ce kawai take aiki a nan gurin. In ban da ƙwaya, idan Marubado ya san da masussuka, idan Tinubu ya san da masussuka, duka suka san da masussuka, to sai me kuma? Sai aƙidar yaƙi da sunna ta mutu. Tun yaushe 'yan ɗariƙa suke kan wannan aƙidar? Masussuka shi ga fara zuwa da wannan mugunyar aƙidar? A yanzu haka 'yan ɗariƙa ba suna tare da shi ba? Ko su 'yan ɗariƙa tun da kayi maja da su? Yanzu a gidan ta masussuka, Ahmad Gumi, ba ga Ahmad Gumi nan ba, yana da aƙida irin ta masussuka. Ya kuka yi da Ahmad Gumi? Dan me wannan irin aƙida addini kuke yi, 'yan Saruriyan Kano? Abdulwahab Abdallah, wannan irin addini kake? Wannan ya ƙaryata sunna, wannan ya ƙaryata sunna, wannan ya ƙaryata hadisi, wannan ya ƙaryata hadisi, amma wannan ku kai ƙara a kama shi ana shi magana, shi kuma wannan ɗan iskan ku ce ku yi masa shiru, kuna jansa a jika, kuna hulɗa da shi, saboda kuma 'yan uwansa ne 'yan iska, saboda kuma 'yan uwansa ne 'yan iska. Ku zo ku bau ɗan iska iri biyu, laifi iri ɗaya, amma saboda wannan ɗan ku ne, ɗan gidan Gumi ne, naku ne, shi ba komai kun ƙyale shi. Wai shi wai Ahmad Gumi wai zama zami da shi, zansa za a yi a jika, jin Ahmad Gumi za a yi a jika, tattaunawa ake so a yi da shi. Shi matsalarsa in dai ba za ka zage shi ba to zai tattauna da kai, in dai ba za ka zage shi ba, shi dan gidan Gumi wannan wai a ja shi a jika a tattauna da shi, amma masussuka a kai wa mahukunta shi sa mako da shi sa ana shi magana. Yadda masussuka yake zagin Bukhari, haka dan gidan Gumi yake cewa Bukhari da Muslim bola ne. Bukhari da Muslim a gurin dan gidan Gumi yana cewa bola ne, amma kuna kare dan gidan Gumi, kuna jansa a jika. Waye cikin ku ima dan gidan Gumi raddi? A ba mu raddin Dr. Sani guda ɗaya Professor naku na hadisi, ga wani ya ce Bukhari bola ne. Professor naku na hadisi, ga wani ya ce Muslim bola ne, ya mai raddi, ya sa kujera ya mai raddi. Kaset biyu, a bamu kaset biyu, a bamu kaset ɗaya, full kaset kawai. Ya zauna ya aje shi ba ɗan gidan Gumi ya mata raddi. Shine sai a bayan kantoci za a dinga tattauna da shi? Ko ko shi dan yana da yan boko kuna tsoronsa, ba za ku iya faɗa da shi ba, yana da ƙwanji shi ma. Wannan addini ne? Wannan addini ne? Wannan musulunci ne? Wannan musulunci ne yake bambance kafiri da kafiri? Annabi alaihi salatu wassalam yana cikin abin da yake qawaid wanda suke gamammu, cewa ya bayyana cikin mutane mutafarriquna fi ibadatihi, faminhum man ya'budu ash-shamsa wal qamara, wa minhum man ya'budu al-anbiya, wa minhum faqatalahu rasulullah lam yufarriq bainahum. Annabi duka in generalize ne ya yake su, bai bambance ba. Amma ku yanzu kuna ma bakin cikin ai wa ɗan gidan Gumi raddi, kuna bakin cikin ai wa ɗan gidan Gumi raddi. Kuna ganin ɗan gidan Gumi wannan naku ne, za ku ja shi falo, za ku ja shi uwar ɗaka, wai ku tattara shi a ɓoye. Shekara ku nawa ku ne wa ɗan gidan Gumi wannan ba ta amfani ba? Na rantse da girman Allah, an shekara sama da yanzu ta kai 30 ana yi wa ɗan gidan Gumi wannan salon, bai yi amfani ba, bai taɓa amfani ba. An kai shekara 30, amma har yau sun ƙi barranta daga ɗan gidan Gumi, har yau sun ƙi su raba gari da ɗan gidan Gumi, har yau sun ƙi su tofin alatsi ne ga ɗan gidan Gumi. Amma yanzu bai masu sukar da izo da irin aƙidar wannan, har yanzu ni masu sukar da kunne na ban ji ya zagi sahabi ba saboda ya rawaito abin da bai mai ba. Amma ɗan gidan Gumi ya zagi Imam Ahmad Mu'az bin Jabal da cewa bai da fiqhu, bai da fiqhu a addini. Wannan zagi ne ga sahabbai, intiqas ne, intiqas ne. Amma ɗan gidan Gumi wankakke ne da mai, shafaffe ne da mai, babban malami ne, babban dakta ne a usuluddin, ya yi amma ai koyi da shi. Duk wannan Dakta Bashir zai yi aikin kambama shi. Wai Dakta Bashir ɗin fa da ike zuwa ice ya kira ga hukuma kan ta ɗau mataki kan masussuka, shi aka yi hira da shi yana kira ga hukuma ta ɗau mataki kan masussuka, wai kuma shi ne mai zuwa yana kambama ɗan gidan Gumi. Kuma wannan mai yin wannan aikin wai ba zai shiga cikin la'anallahu man awa muhdithan ba. Annabi ya ce Allah ya tsine wanda ya taimaki ɗan bid'a. Annabi sallama ya ce Allah ya tsine wanda ya taimaki ɗan bid'a, ya bashi kariya. Man awa daga iwa, wanda ya bashi mafaka, wanda ya bashi kariya. Akwai ba da kariya da ta wuce kace da ɗan bid'a malami ne? Akwai ba da kariya da ta wuce wanda kace da ɗan bid'a malami ne, mai karatu ne, amma yi koyi da shi? To wallahi muna faɗa kamar da annabi ya saba yake faɗa, la'anallahu man awa muhdithan. Allah ya tsine wanda ya taimaki ɗan bid'a. Allah ya tsine wanda ya taimaki ɗan bid'a. Allah ya tsine wanda ya taimaki ya bashi mafaka. Mun faɗa mun kuma faɗa, Allah ya tsine wa man awa muhdithan. Aikin banza da na wofi, lalatattun banza, lalatattun wofi, yan bid'a, yan saruriya, makiya Allah, makiya manzan Allah, wanda ba addinin Allah ne a gabansu ba, sai neman shugabancin mutane da mulkin mutane. Laifi kowanne gashi dan gidan Gumi laifin da in irin na musussuka ne, amma dan gidan Gumi naku ne. Ta yaya Allah zai taimake ku? Ta yaya Allah zai taimake ku? Ta yaya Allah zai daga gaskiya a kanku da wannan mugunyar aƙidar taku? Kun yi asara, kun lalace, kun lalace, kun yi asara a rayuwarku. In dai ɗaya za ku zo, wannan ya ƙaryata hadisi, wannan ya ƙaryata hadisi, amma ku ce wannan ɗana ne, wannan nawa ne, wannan ɗan ƙungiyata ne. Wato ɗan ƙungiyarka in ya ba laifi? Ɗan gidan Gumi bai ƙaryata hadisin mahadi ba? Ɗan gidan Gumi bai ƙaryata hadisin sihiri ba? Ɗan gidan Gumi bai ƙaryata hadisan dawar Annabi Isa ba? Ɗan gidan Gumi bai ƙaryata hadisin sittin Shawwal? Ɗan gidan Gumi hadisai nawa ya ƙaryata? Mutawatirai ma, wasu mutawatirai. Amma duka wannan ko akwai gurin ku akwai bambanci wanda ya karyata sunna ɗaya ne da wanda ya karyata duka. Shi ma a masussuka ba duka ya karyata ba, ya ce shi ma masussuka ya tsamo guda 10, ya ce su yake da matsala da su, a bashi amsa. Zagin Bukhari da Muslim, shi ma dan gidan Gumi ya ce bola ne. Hadisan Annabi sallama inda aka tara su ya ce bola. Idan aka ce nan bola ne, ma'ana hadisan da aka zuba hadisan ma'aikin bola ne. Duk wannan kun kau da kai a kansa. Shine yanzu kuke zabura kuma kuna neman a zo a taya ku.
Shine yanzu kuke zabura a zo a taya ku a kama muku, a kama muku, a kama muku masu suka. Wallahi Allah ba zai taimake ku ba. Wallahi Allah ba zai taimake ku ba. Wallahi ba za ku samu taimakon Allah ba akan wannan abun. Wallahi ba za ku samu taimako, Allah ba zai taimake ku ba. Ai Allah ya san ƙarya kuke ne. Ai Allah ya san ku ƙarya kuke yi. Wallahi Abdul Wahhab, in dai ba za ku yi fada da dan gidan Gumi ku mai raddi ba, wai ana neman shirya dan gidan Gumi ne. Dan gidan Gumi ya fesa aqidarsa, ya fesa aqidarsa, kuma yana da mabiyansa, kuma yana faɗinta, kuma baya fasa faɗinta. Bai taɓa daga kafa ba wajen faɗin aqidarsa ba, bai taɓa ba, bai taɓa daga kafa ba wajen yaɗa aqidarsa. Dan gidan Gumi yana yaɗa aqidarsa. Dan menene za ku bambance wannan da wancan? Dan me? Da wani dalili? Idan Allah kuke wa, idan addini kuke yi wa, me bambancin su? San zuciya? To Allah ba zai taimake ku ba. Kuma da wannan wai salo ma yanzu ake so ai wannan, wai da salon kawai a makura wannan dan bid'a. Wallahi tallahi babu da wanda zami alliance, babu wanda ya isa ya gaya mana akan sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, sai in ya zama Ahlus sunna. Sai in ka zama Ahlus sunna, mun ga sunna kake da gaske, to za mu yadda ka ba mu shawara, za mu yadda mu karɓi ra'ayinka, kuma muna karɓa daga duk wanda suke ashabul ra'ayi sadid min ahli sunnati salafiyyin al-khullas. Amma minkum ahli al-ahwa'i waz-zayg wal-irtiyab fala. Yuda ma Allah na tuba, wai dan saruriya ta yaya ma za a iya taimakon addini wai a yaƙe wani dan bid'a? Shi ba dan siyasa ne. Shi ba dan saruriya ya yafa rigar sunna da tauhidi ne a sama, amma shi siyasa ce a gabansa, jagoranci ne a gabansa. Burinsa wa zai shigo ƙarƙashinsa, wa zai shigo babban rigarsa. Wallahi tallahi su Abdul Wahab ba su kan tafarkin su Malam Ja'far. Wallahi ba su kan tafarkin su Malam Ja'far. Ina so in gaya muku wannan daga nan, na rantse muku da Allah da ya tsayar da sammai bakwai, su Abdul Wahab Abdallah Kano wallahi ba su kan tafarkin su Malam Ja'far rahimahullah, ba su kan tafarkin Malam Ja'far. Ta ina? Ta fuskar tsayawa gaban makaryata da hujja da bayani, ta fuskar tsayawa wajen yada sunna. Ina Malam Ja'far zai tafi gurin wani gwamna yana neman a taimaka masa akan dan bidawa ne? Ina zai wannan aikin? Mun rayu da shi, mun san lokacin, mun rayu, mun rane kunsa, mun san aikinsa. Kasa kai ka kaddara ma ba ma haifin ba har yau, ko shekara 1000 muka zo za mu ga aikinsa. Wallahi bai yi kama da irin aikin ku ba. Ku tuba zuwa ga Allah. Idan da gaske kuke ma, ku tuba ku koma irin yadda Malam Ja'far ya baku. Mu abin da ma muke so, ku koma yadda Ja'far rahimahullahu ta'ala ya baku game da sufaye da yan bid'a, game da yi da gaske wajen yaƙi da mabarnata. Ku koma yadda Ja'far rahimahullahu ta'ala ya ku fita daga siyasa da waya da 'yan siyasa. Me yanzu har ma Ja'far ya mutu, ka isa ka ce masa wai yana iya zuwa wai ya dinga magana da Ribadu? Shi ake kaiwa ƙara, ina ya ga gindin zaman tafiya? Saboda addinin yake yi, ba wanda ma zai iya zuwa ya je ya ce wai Malam Ja'far ya kai shi ƙara wajen ko kansilan unguwarsu, wallahi ko kansilan Gadon Kaya, kansilan wannan, wallahi bai iya, balle ciyaman ɗin Gwale. Bai da contact ɗin. Saboda me? Shine wanda ake yaƙa, kamar inda ɗabi'ar gaskiya da masu gaskiya take, idan suna fatsaye amma akan tafarkin gaskiya, su ake yaƙa. Sannan Malam Jafar bai gaza ba, kullum cewa ake cewa a zo a tauna hujja da hujja, dalili da dalili, bai taba gaza ba akan wannan bid'a. Amma yanzu ku dube ku su Malam Abdulwahabu, ku dube ku su Dr. Sani, wannan irin addinin kuke yi game da yan bid'a? Ina rudud ɗinku, ina raddinku, ina matsalan ku, ina kaiwa 18 ɗinku? Amma duka an zo an maimaye da sunan da'awar Malam Ja'far, da'awar Malam Ja'far. Ba ku da alaka da da'awar Malam Ja'far, la a tauhidi wala a kishin abin da ya bayyana gare ku na sunna. Babu abin da kuke yi. Yanzu kai a tsammanin ka mai sauraro, dan Allah, dan Allah, a tsammanin ka Malam Abubakar Mahamudu Gumi fa ya samu gindin zama fa a gindin su Sardauna fa, da shi su Sardauna suke yi fa Malam Abubakar Mahmudu Gumi, amma bai taba saka a mutsike masa wani dan bid'a ba, bai taba saka a ce a sa wani ishuru ba. Haka su Malam Ja'far a ranekunsu suna jihadin da su ake kaiwa ƙara a hana su magana. Amma ku su Malam Abdul Wahab da su Dr. Sani, yanzu ku so kuke yi ku za ku kai ƙara a hana su wani magana. Ina sunna, ina sunna, ina sunna, ina sunna a nan gurin? Ina sunna a nan gurin? Sai ku zo kuna yin magana irin ta yan bid'a, wai za a je a kai shi ƙara gurin mahukunta, kawai ku zo ku tara masa emotion ɗin mutane. Wallahi yan uwa, mu ji tsoron Allah. Da ɗan gidan Gumi da masu suka duk ɗaya ne. Duk wanda izo ice maka wai ɗan gidan Gumi wai shi wannan nasu ne, ɗan ƙungiya ne, 'Yan ƙungiya ba su da mutunci, 'yan ƙungiya ba su da albarka. Idan dai nasu ne, ko zai zagi Allah za su ba shi kariya. Ga ɗan gidan Guma misali, har yanzu ka jira Ramadana izo, za ka ga sunan ɗan gidan Guma a ƙungiyar Izala, an yi fastin ɗinsa, ya je wai yayi tafsirin Qur'ani, wai yana ƙarƙashin ƙungiyar Izala, shi ma zai tafsirin Qur'ani. Izala, yana wakiltar Izala ɗan gidan Gumi. Wannan wata tsiyar tsiya ce, wani irin tsiya ce a cikin Izala. Ɗan gidan Gumi mai yaƙi da sunnar ma'aiki, ɗan gidan Gumi mai zagin Bukhari da Muslim, mai cewa Bukhari da Muslim bola ne, shi ma mai da'awa ne a ƙungiyar Izala. Allah ya tsine wa Izala idan wannan ita ce Izala. La'ana Allahu man awa muhdithan. Allah ya tsine wanda ya taimaki dan biɗa ya bashi mafaka. Amma duk wannan jawabin da muke yi, yan uwa, na rantse muku da Allah ba za ku gasgata mu ba sai kun nutsu, kun gane me muke nufi, me muke so a kai gare shi. Babu yadda za a yi Allah ya taimake ka kana yaƙi da masussuka, kana cewa a je wajen ma 'yan sanda, kuma kana ɗaure wa ɗan gidan Gumi gindi, kana jansa a jika, kana ba shi kariya, kana wai a ɗaki za ku tattauna da shi. Wai mun wa ɗan gidan Gumi raddi da waɗanda suka taimaki ɗan gidan Gumi, wai mun ce Allah ya tsine wa mutumin da yake taimakon ɗan gidan Gumi, yake ba shi kariya, in dai musamman in dai ƙarya yake, ya san ƙarya yake amma yake yi. To gashi muna ƙara maimaitawa, la'ana Allahu man awa muhdithan. Allah ya tsine wanda yake taimakon yan biɗa, yake ba su kariya, yake kururuta su, yake kamba masu gaban al'umma. Yan biɗa ne. Shi dan gidan kuma ahlus sunna ne? Yayi inkarin hadisan Mahadi mutawatirai, yayi inkarin hadisan dawar Annabi Isa da aya, yayi inkarin hadisin sihiri a cikin Bukhari da Muslim. Ya ce Bukhari da Muslim bola ne, ya ce Bukhari da Muslim bola ne. Ya ce hadisi ma ba a buƙatar hadisi, ya ce ma hadisi an kai shi matsayin da bai kai ba. Sunna, maganar manzan Allah ta kai matsayin da bata kai ba. Maganar manzan Allah kanta tsaye da maganar Allah wajen kafa hujja. Maganar manzan Allah sallama wahayi ce, yadda Qur'ani wahayi ne, duka biyun wahayi ne. Kuma wa aka yi wa? Annabi aka yi wa. Dukkaninsu wahayi ne daga Allah, dukkaninsu matsayin su ɗaya ta fuskar kafa hujja fi tashri'. La farqa bayna sunnatin sahihatin bayna sunnati wal Qur'an, fa kulluha sawa, fa kulluha ala haddin sawa. La farqa bayna al-Qur'ani was sunna fi al-ihtijaj wat tashri', la farqa bainahuma, fa kullu ma ala haddin sawa, kilahuma ala haddin sawa, la farq, babu bambanci. Amma dan gidan Gumi ya ce an kai hadisi matsayin da bai kai ba. Dan gidan Gumi dan ya ce hadisi an kai shi matsayin da bai kai wannan matsayin ba. Maganar ma'aiki, alfaz da maganganu na ma'aiki an kai su matsayin da ba su kai ba. Ka ga matsayin da maganar annabi ba ta kai ba a cikin musulunci. Ka ga inda maganar annabi ba ta kai ba a cikin musulunci. Wahayi daga Allah bai kai wani matsayi ba a cikin musulunci. Amma wannan murtad ɗin, wannan ɗan iskan, mutumin su ne, nasu ne, wai har ma mun mai raddi, wai suna yi ne a ɓoye, wai ana jansa ne a jika, ana jansa a jika, ana jansa a jika ɗan gidan Gumi. To shi ma masussukan ku ja shi a kai. Yanzu Abdulwahab Abdullah, wanke kafa mana ka kira masussuka a waya, ka je ka zauna da shi ka gani. Ko dan kawai ya zage ka ne ma da ya ce ma kwata kwalli arnan Togo. Anya wai addini kake yi wa abun nan? Ba kawai dan ya ce ma kwata kwalli arnan Togo ba ne ba ma kake faɗa da masussukan nan ba kai kam? Domin ba ka da raddi ko ɗaya na ilimi gare shi, ba ka da raddi. Bal ma abin da kake faɗa, wai duk abin da za a faɗa na ilimi yanzu an faɗa. Ai duk abin da za a faɗa na ilimi an faɗa. Wai ya gaya ma an gama? Ni mu ga faɗa ba. Domin muna faɗa ne ta hanyar bashi amsa. Duk sanda ya zo da shi ba za mu bashi amsa. Kenan ba mu gama ba, bai gama ba mu gama ba, sai sanda ya gama za mu gama. Za ka zo ka ce wani an gama. Gwari kawai da mai baka gane addinin Allah ba, a gwarance kake kallon addinin Allah. Addinin Allah ne za ka zo ka ce wai mun gama da wani? Mu ba da wanda mu gama, mu ba mu gama ba, mu ba mu gama. Ko Abdul Jabbar ku ɗauka ku, ashe yanzu kun gama ko? Tunda kun ɗaura Abdul Jabbar gari kuke kun gama ko? Yan uwa musulmi, wallahi addini ba sabo ne, babu wanda ya sa mai mujamala akan addini. Kuma mu abin da muke faɗa, tafarkin Malam Ja'far, dan Allah ku saurara, tafarkin Malam Ja'far rahimahullah, dan Allah ku gaya mana. Malam Ja'far ce yake cewa ko mafarki nayi, Malam Ja'far ce yake cewa ko mafarki nayi, in ji fa Malam Ja'far yake cewa ko mafarki nayi, yake cewa ko mafarki nayi cewa na daina wa 'yan ɗariƙa raddi, in na tashi zan yi istighfari. Kun tuna wannan maganar? Wanda ya tuna da Allah ya tabbatar mana. Malam Ja'far yake cewa ko mafarki ne cewa wai na daina wa 'yan ɗariƙa raddi, na daina wa biɗa raddi, yace in na tashi zan yi istighfari. Kun ji Malam Ja'far ko? Eh, to shikenan. To amma wayannan mutanen haka suke game da wayannan mutanen. Yanzu shi Malam Ja'far, abin da zai baka mamaki, duk abin da ya taso na siyasa zai fito yi magana.
Kullum yana tattare mutane, shi jagora ne, shi shugabansu ne. Amma abin da yake baka mamaki shine ba shugabansu ba ne wajen raddin biɗa, a nan bai da basira, amma yana da basirar ya za a ya je ya kwaɓa, ya za a ya je ya kira 'yan siyasa, ya za a ya je ya hotuna tura 'yan siyasa, ya za a yi alaƙoƙi da 'yan siyasa, ya za a yi dinga maka barazana. Mu za ka barazana da kana waya da Ribadu? Yau laifi muka yi Ribadu? 'Yan ta'adda ne mu? Eh, Ribadu yana magana ne da ya zai tabbatar da tsaro. Mu ko mu ne ambasadojin zaman lafiya, salafiyin da suka hana fito na fito da shugabanni. Saboda haka ba za ka yi mana barazana da kana kiran mu wani shugaba ba, domin mun san aikin mu daban, nashi ma daban kai. A musamman a tsarin Najeriya, mu aikinmu daban, da'awa ce zuwa ga Allah, aikinsa daban, abin da ya shafi tsaro ne, mu muke taimaka masa. Saboda haka ba za ka yi mana barazana da wannan ba. Na rantse maka da girman Allah, na rantse maka da Allah, idan za ku dakan tafarkin Malam Jafar, dama can kuma Malam Jafar din ma shi kadai yayi aikin, ai gwashe shi ma irin wayannan suke, irin wayannan masu wannan aikin tun a wannan lokacin Malam Jafar discouraging ɗinsa suke yi. Ai muna halatta zai gama huɗu ba za ce yin zafi sai zafi, haka ba ake zuwa fa ai ba, duk muna sane. Saboda haka in za a yi sunna kawai a yi sunna, an ba za a yi ba a ce a bari, a bari. Amma wannan ba tafarkin Malam Jafar ba ne ba, ba tafarki ne na jihadi ba. Jihadi, jihadan kabira nan ba tafarkin sa ba ne ba. Saboda haka mu abin da muke cewa, duk wanda yake tare da Sheikh Ja'far da tafarkin Malam Ja'far a fuskar sufaye da fuskar yan biɗa, to dole fa ya gane cewa wa'annan mutanen ba fa su ne wa'ancan ba. Wallahi ba su ba ne, wallahi tallahi ba su ne wa'ancan mutanen ba, kwata-kwata da bambanci. In za ka nemi aikin Malam Ja'far, to ka neme shi gurin wanda ka gan shi gaban yan biɗa haikam, ka neme shi gaban wanda ya saka yan biɗa a gaba da ilimi, da ilimi da bayani, wanda yake neman a zo a gwabza hujja da hujja, wanda zai bayanin dalili, wanda zai bayanin ilimi. To wannan shine tafarkin Malam Ja'far, wannan shine tafarkin Malam Ja'far, wannan shine tafarkin. Amma su Malam Abdul Wahab wallahi ba tafarkin Malam Ja'far suke yi ba. Ka zo kana magana dan biɗa wai a ƙyale shi da ilimi, wai kawai a je a kai shi kara. Kai yanzu dan Allah ku auna Malam Ja'far, ka kaddara Malam Ja'far yana da rai, dan Allah zai wannan aikin? Zai wannan aikin cewa wai a je a kai wani kara? Eh, zai yi wannan aikin cewa je a kai wani ƙara? Ya dame mu ya daina buɗe Bukhari da Muslim? Ai da iya da rai, kai ka san me za a yi. Da yanzu shine a gaba in ba a yi wasa ba. Da yanzu muna sa mai rai ke kyautata zato, na hasibu wallahi hasibu, cewa shi zai zama a gaba wajen yaƙi da bayanin kusakuran masussuka. Yadda ka har yanzu babu kasa ɗaya na Malam Abdullahi, ko ba za ka samu ko a lokacin. Har idan da ka ce ai Malam Jafar yayi bayani, bayanin sa ya fi fitowa, ya gama bayani, muna tare, to yanzu yana nan? Kai yanzu a ganin kan Malam Jafar yana da rai sai ya tafi kawai yana neman ina shugabanni suke zo su kama mai masussuka? Bai da ƙasar ko ɗaya akan masussuka, bai da ƙasar ko ɗaya akan masussuka. Kuma wanda zai baka mamaki, ɗaliban ilimi da suke tare da irin wa'annan mutanen, yau ka zo gurin su sai ka an ce ai an kira ma Tinubu, a an kira Ribadu, an yi magana da Ribadu, yanzu an yi magana da Ribadu akan masussuka. Me za ka ji a ranka? A shikenan ma ba ma sai mun yi raddi ba, an iya mana kawai za a shaƙe shi. Saboda haka ya nuna ma. Maimakon ya kalle ka ya ce kana yi wa masussuka kwaraddi, me shi ba sa last shi ba, last shi ba da masussuka ya faɗa jiya ko shekaran jiya, wace ce? Me ya faɗa? Kuna bibiyarsa, kun saka shi a gaba, kuna mai taku bayan taku. Ka tuno matasan da suke tare da Malam Jafar a wancan lokacin, haka suka yi wa Abdul Jabbar, suka matsa mai lamba, irin su Rabiu da sauransu. A je a bibiya. Idan da fa za a ce muku yau Malam Jafar ya da rai, kai ka san ba za taɓa yiwuwa ba wai a ce wai ya daƙile abubuwan da'awa. Har matasa masu da'awa yanzu suna zaune sai dai ka ji suna wallahi haka ne, eh wallahi, wallahi haka ne, wallahi haka ne. Duk abin da za a faɗa na ilimi an faɗa, eh wallahi an faɗa, wallahi. Duk abin da za a faɗa na karatu an faɗa, eh wallahi an faɗa. To dole shugabanni, ai shi kenan, ai yanzu an warba da magana, Tinubu ma ya san da maganar. La haula wala quwwata illa billah. To sai me? Shubha da ya da zukata al'umma an kama shi, ya zaka yi ita? To yawa musulmi, wannan shine manhajin ahlus sunna abrat tarikh. Wannan shine tun daga sai Imam Ahmad ba su zama waɗanda za su kai ƙarar wani ɗan biɗa gurin shugabanni ba, tare da cewa sun samu 'yan kaɗan na shugabanni da suke tare da su, suke tare da sunna, amma ba su kai musu ƙarar 'yan biɗa da kuka kama su ba. Bayani suke na ilimi, sai dai a tattauna. Haka su Ahmad ibn Taymiyyah, na gangaro mana ne.
Allah ta'ala muke roƙo da suna suka da sabobin su madaukaka ya mana maganin wannan miyagun aƙidu na su masussuka, ya kuma ba mu iko ya bautar da mu. Ya Allah, ka yi amfani da mu wajen makure su da wajen rusa su da wajen mayar da su. Allah ta'ala muke roƙo ya karɓa mana kyawawa, ya gafarta mana munana. Wannan sako wallahi ba mu nufi cin mutuncin kowa ba. So da yawa abin da ba su ganewa shine mu ba cin mu burin mu ci mutuncin kowa ba, amma fa wallahi ba za mu bari ba lalatar da sunna. Ba za mu bari ba, ba za mu bari ba, ba za mu bari ba, wallahi wallahi ba za mu bari ba. A ce ka jawo wani dan bid'a da yake karanta hadisai jika, kuma wani ka tafi ka kai shi kara gurin hukuma, wannan ba za mu yadda da wannan ba. Wannan da ka ja jiki sai dai ka hada shi da wancan, sannan ka hada su ba mu yadda ka kai kara ba, hujja za a yi musu. Sannan an samu dama shiga gurin shugabanni ce za a ce su hada mana zama da su. Sannan kafin duk wannan, ina aikin ku na yau da kullum a game da raddin wannan bidoyin? Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima kathira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.